Assalamu alaikum wa rahmatullah. Muna gaida dukkan ku da ke sauraron mu on Qibla FM. Suna na Fuad Umar. Tare da mu a wannan lokaci akwai Sheikh Asayid Ahmed Imam Bauchi. Muna ce mishi assalamu alaikum wa rahmatullah barakatuh, Sheikh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi, Mr. Fuad, sannu war haka, ya iyalanka?
Alhamdulillah Sheikh, muna fata kuma kuna lafiya.
To alhamdulillah, kowa lafiya kalau.
A Sheikh, ba da bata lokaci ba, wato maganganu ya faru, an yi maganganu agu dama sakiya, bangarori daban-daban. Cikin maganan kuma duka shanin addini, akwai maganan soyayyen manzo Allah, inda wani bawan Allah da ya shi Sheikh Ishaq ya yi bayani, wasu suka doki bayani suka mishi wani fahimta daban, wasu suka ce wai fahimtar da suka mishi da gangan ne domin su bata sunan malami, domin su kwaba mishi kashi, amma wai wannan dabaran duka Allah ya wanke shi. To ku kuma kuka ce ga naku, kuna da naku game da wannan magana na soyayyar manzon Allah da kuma wani magana da ke yawo game da sallan juma'a. Nan zuwa minti 30 na janye, ka doki abin maganan nan ka amayo muna maganan nan duka, ya so mu maka tambayoyi. Bismillah, Sheikh Sayyid Ahmed Imam Bauchi on Qibla FM.
A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Assalatu wassalamu al-atammani al-akmalani ala sayyidina Muhammadin khatimin nabiyyin wa imamil muttaqin wa qa'idil ghurril muhajjalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Bayan haka, yan uwa musulmai waɗanda muke tare da ku akan Qibla FM, a musamman Mr. Fuad, ina jumlata ku akan kalmar assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. A daidai wannan gabar, a daidai wannan lokaci, a kafin in kutsa kan wannan program kai tsaye, ina gani bayan rasuwar babban malamin nan Sheikh Dahiru Usman Bauchi, a yau na gabatar da ko zan gabatar da karatu na musamman. To ina ta'aziyya wa dukkan al'ummar musulmi baki ɗaya game da rasuwan shi babban malami, babban shehi. Allah Ubangiji ya masa rahama, ya gafarta masa, sanya shi a cikin Jannatul Firdaus. Bayan haka, a dangane da abin da ya shafi wannan ƙadiyya da ake tattaunawa kan son manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallama, wanda ina ji ko cikin kwanakin nan barista ya sake zantuka a kai kuma mutane suke fahimta iri daban-daban a kai. To da farko dai, kullum batun da nake mana, mu yi iya ƙoƙari mu dinga kamanta adalci a tsakaninmu. Wato abin da nake nufi, wala yajrimannakum shana'anu qaumin ala alla ta'dilu i'dilu huwa aqrabu littaqwa. Kada kiyayya da wa'insu mutane ta sanya ku kasa musu adalci, ku yi adalci, shi yafi kusa da tsoron Allah. Bangaren wanda aka saba da shi yayi ƙoƙari yayi adalci, shi wanda yake sabawan yayi adalci. Dukkan wata magana da za a yi, mu yi ƙoƙari mu kawo wannan maganar yadda take. Sannan mu yi iya ƙoƙari mu rabu da dukkan zance wanda za mu karkata a kansa ko da babu ƙarfin dalili a kansa, saboda ɓangaren mu ko kare ɓangaren mu kawai. Abin da ya sa na faɗi wannan, saboda wasu lokuta a bisa zantuka na mutane, wasu suna ƙoƙari su shigar da waɗansu maganganu don kare ɓangaren su. Shi kuwa addinin musulunci abin da ake nema kawai a samu gaskiya kawai, ina ne gaskiya take, ina daidai yake, saboda mutane su yi aiki da daidai. Ala ayi halin, a game da son manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, farko dai wajibi ne akan dukkan musulmi. Za mu fahimci wajibcin son manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallama a cikin ayoyin Alkur'ani da hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Sai dai kamar yadda na ji shi barista ya yi batu akan cewa duk Qur'ani babu inda aka yi umarni da a so manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Na sani hakika Sheikh Jafar marigayi, Allah ya masa rahama, Allah ya gafarta masa, shi ma kamar in ba na manta ba na taɓa jin inda ya faɗi haka. To sai dai mutane fahimtar su a kai ya rabu. Daga ciki akwai waɗanda masu fahimtar nan malamai ne, daga cikin masu fahimtar nan akwai waɗanda ɗaliban ilimi ne, daga cikin masu fahimtar nan akwai waɗanda ba su da ƙanshin ilimi kuma ba su neman ma ilimi ɗin. Saboda haka dole ka sani a lokacin da magana ta fito irin wannan, za a samu mutum, misali za a iya samun mutum kashi uku. Sannan a cikin masu sauraron mutum, daga ciki akwai masoyan mutum, akwai maƙiya.
Sannan akwai kuma wanda ba ruwansu, ma'ana su ba so ba ƙi, su suna tsakiya. To dole lokacin da wannan magana ta fito, to ko waɗanne da yadda za su ɗauke ta. Na farko, idan masu so ne, to za su yi ƙoƙari ko da watakila ana iya samun kuskure a cikin maganar, to yadda za a yi su kyautata maganar ko su gyara maganar. Idan masu ƙi ne, to za su yi ƙoƙari su ƙara waɗansu abubuwa ko su juya wasu abubuwa ko su canza wasu abubuwa, watakila ba dole su kawo maganar a yadda take ba. Idan kuma marasa sani ne, to su kuma suna iya abin da suka ga dama a cikin zance ɗin, ma'ana duk abin da suka ga dama suna iya faɗa, wani abun ya dace da daidai, wani abun kuma ya saba, kuma ba tare da ma sanin abun da aka faɗan ya dace ko bai dace ba, saboda dama rashin sani ne. To ala ayi halin, abun da kawai nake so in faɗa da kuma yadda na fahimci duka zantuka ɗin, shi a musamman Sheikh Ja'far da ya ɗauko maganar da kuma shi barista a yanzu ya maimaita wannan maganar. Da farko, watakila bai wuce kamar yadda wa'yansu suna ganin cewa to a son manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam, babban alama na son manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam shine biyayya wa Allah ko da'a wa Allah ba. Kamar yadda malamai sun yi rubuce-rubuce da ba a cikin littattafai cewa da'atuhu fi ma amara wa tasdiquhu fi ma akhbara wa ijtinabu ma naha anhu wa zajara, da'a wa manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam cikin abin da ya umurni da shi, sannan kuma nisantan abin da ya tsawatar akai, wato ina nufin da'atuhu fi ma amara, sannan wa tasdiquhu fi ma akhbara, gaskata shi cikin labari da duk ya bayar. Wannan yana daga cikin abun da yake nuna babban alama na son ma'aiki sallallahu alaihi wa alihi wasallama. To sai dai a nan abun da nake so mutane mu fahimta duka, wato idan muka lura, wato gini akan watakila tayu abun da za mu faɗa, idan za mu kasa maganar zuwa kashi biyu, idan kaza kaza, idan ba kaza ba to kaza. Idan shi barista abin da yake nufi, yana nufin cewa a'a, bijarradi alfaz, bijarradi alfaz kawai, ina nufin kawai bijarradi al'amri, bai zo da umarnin cewa ku so ma'aiki sallallahu alaihi wa alihi wasallama ba, amma hakan ba yana nufin cewa babu dalala, babu mafhumi na cewa a so manzon Allah kuma wajibi ne a so manzon Allah. Akwai ayar da za a yi istidlali da ita akan wajabta son manzon Allah, ko kuma tana ɗaukan ma'anar ma umurnin. Idan yana nufin cewa a'a, yana ƙoƙari ya kaɗaita ko ya taƙaita son manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da zallan biyayya ko da'a wa manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallama, to anan zan iya cewa a'a, akwai maganganu akan wannan. Idan kuma yana nufin cewa a'a, da yake cewa wato babu inda aka yi umarni, yana nufin kawai a'a, lafazin ne kawai, yana nufin kawai wannan lafazi na cewa ku so manzon Allah kawai, bayan wannan baya nufin komai. Shi ma yana tattare da ɗaukan cewa eh, akwai ayoyi da za a fahimci cewa ana wajabta sun ma'aiki sallallahu alaihi wa alihi wasallama, sannan kuma ayoyin suna ana ishara da su akan wajibcin so, ko kuma za su ɗauki ma'anar ma umarnin. To a wannan zan iya cewa babu komai, saboda shi mujarradin lafazi na umarnin, to za ka iya cewa eh, babu wannan. To amma menene mutum yake nufi a jikin wannan? So akwai abubuwa da yawa a jiki wanda insha Allah a cikin karatukan mu in lokaci ya bamu zan zo in yi bayanai wanda insha Allah al'umma za su fahimce ni. Na farko dai, a game da wato batun so da ake da batun biyayya wa manzo Allah sallallahu alaihi wasallama, gaskiyar magana mutane suna so kamar su mai da abun ko matsala ko kamar siyasa, ina nufin siyasar addini. Abun da yasa na ce ana so a mai da ita kamar siyasa, duka waɗannan abubuwa guda biyu dukkansu muhimmai ne. Idan ka ɗauki son manzon Allah da biyayya wa manzon Allah, duka waɗannan abubuwa guda biyu abu ne da ake neman su a kanmu ya zama wajibi a gare mu. Da'a wa manzon Allah, biyayya wa manzon Allah, koyi da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, haka abun da ya shafi kuma son manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, duka shari'a tana neman mu da mu aikata waɗannan abubuwa, duka shari'a tana neman mu da waɗannan abubuwa. To sai aka samu wani ɓangaren kamar sun fi karkata akan batun so ɗin sama da batun biyayya ko a bi ko koyi, wasu kuma sun karkata da biyayyan ko koyi sama da abin da ya shafi so ɗin, wanda kuma duka abubuwa guda biyu ɗin nan ana neman mu da su duka baki ɗaya. ‘Yan uwa, idan muka tashi abin da za mu faɗa, za mu zo kan biyayya da shi so manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. A ɓangaren biyayya Mun sani Allah madaukakin sarki ya faɗa a cikin Alkur'ani: ati'u Allah wa ati'ur rasula wa ulil amri minkum, fa in tanaza'tum fi shay'in farudduhu ila Allah war rasuli in kuntum tu'minuna billahi wal yawmil akhir. Wannan kai tsaye yana nuna da'a wa manzon Allah. Laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasanatun liman kana yarju Allah wal yawmal akhir. Hakika abun koyi mai kyau ya kasance muku tattare da manzon Allah. Duk kaga wannan da'a wa manzon Allah, bin manzon Allah, koyi da manzon Allah, al-ittiba'u. Wannan lalle akwai ayoyi rututu akan wannan. Idan muka koma game da son manzon Allah, shi kuma za mu ɗauko kamar wannan ayar da Allah madaukakin sarki yake cewa: qul in kana aba'ukum wa abana'ukum wa ikhwanukum wa azwajukum wa ashiratukum wa amwalun iktaraftumuha wa tijaratun takhshawna kasadaha wa masakin tardawnaha ahabba ilaykum min Allah wa rasulihi wa jihadin fi sabilihi fatarabbasu hatta ya'ti Allah bi amrihi wallahu la yahdi al-qawmal fasiqin. Kaga wannan ayar kai tsaye abin da take gudawa, idan ka fifita son waɗannan abubuwa da ayar ta fara lissafowa sama da son Allah da son manzon Allah, to ka saurari azabar Allah. Allah baya shiryar da fasikai. Kaga wannan ayar ta nuna cewa kenan wanda ya fifita son wa'yancan abubuwa akan son Allah da son manzon Allah fasiki ne. Kenan ayar abun da take nunawa, wanda ya fifita son wa'yancan abubuwar da ayar ta lissafa a farko akan son Allah da son manzon Allah, ya saurari azabar Allah. To kaga wannan ayar kai tsaye zaka fahimci tana wajabta son manzon Allah. Wannan ayar kai tsaye za a fahimci cikan imanin mutum ma son manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama. To saboda haka kaga idan muka koma sai mu ga cewa to lallai abubuwa ne waɗanda suke da wato muhimmanci dukkan su abubuwa guda biyu din. Ba za mu koma mu karkata zuwa ga da'a wa manzon Allah kadai ba tare da batu akan son sa, ko mu karkata akan son kadai ba tare da batu akan da'a. Wato abin da nake so, sai muka ɗauki abun kamar tunda akwai masu batu son manzon Allah, son manzon Allah, to bari mu ko mu karkata akan da'a, ko kuma tunda mu mun karkata akan wato son manzon Allah, to bari kuma mu bar waɗanda suke batu akan da'a. Wannan duka idan muka tafi akan waɗannan abubuwa, wallahi mu mai da addini nan siyasa. Duka abubuwa ne waɗanda ake neman mu a kansu, abubuwa ne waɗanda suka zamto wajibi a gare mu. Idan muka koma kan hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama, kafin mu je ma kan waɗannan hadisai, ina gani ɗazu kafin mu fara wannan program da Mr. Fuad, wallahi na saurari kilif ina ji da kuka gabatar da Asadus Sunna, a inda na ji yake kawo wani batu da yake cewa kamar yana gwada cewa wato shi manzo Allah sallallahu alaihi wasallama kamar ya fi ƙarfi, ba sai an tallata shi da cewa a so shi ba. To sai nake kallo kenan idan mun ɗauki wannan a bisa wannan fiska, to kaga abun da fa za mu ɗauko shine da aka ce a yi ɗa'a wa Allah kuma a yi ɗa'a wa manzon Allah. Kaga ai shi ɗin umarni ya zo misali wurare daban-daban kan ɗa'a wa Allah, ɗa'a wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To wannan yana gwada tunda ana batu kan ɗa'an ga Allah kuma ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wannan yana nufin cewa to annabi ya fi ƙarfin sai an ce a masa ɗa'a. Misali nake yi. Ya kamata mu fahimci waɗannan abubuwa. Kawai abin da ya kamata mu riƙa ɗauka fa, idan wata fahimta ce za ta shigo na ƙashin kanka ko kuma fahimta ne na waɗansu malamai, ka ɗauka kawai ijtihadi ne in dai ba nassi ba ne. Yau idan misali Alƙur'ani ne ya ce kaza ko hadisin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce kaza, wannan shine nassi. Amma idan dai fahimta ce kawai tamu, to kaga abin da zai bayu kenan, idan har ba a samu inda aka ce an yi umarni a Qur'ani a so manzon Allah ba, wato saboda manzon Allah ya fi ma ƙarfin sai an ce a so shi a cikin Alƙur'ani. To ba ka ganin cewa to inda aka ce a yi ɗa'a wa manzon Allah kenan, nan kuma za a ce Annabi sallallahu alaihi wasallam bai fi ƙarfin hakan ba kenan? Ya kamata kawai waɗannan zantuka ne wanda galibi kawai mutane sukan fito da su gwargwadon irin fahimtar su da abu, ko kuma wata magana ta wasu malamai wanda fahimtar su da abu. Ina gani waɗannan duk ba zai iya zama abun da za mu dogara da shi a babin a yaƙini ba. Amma a babin ijtihadi, na'am, mutum yana iya ijtihadi ya faɗi abun da zai iya fahimta. Bani bari in kawo mana wani misali ɗan uwa. An samu misali ayoyi da yawa a inda Allah maɗaukakin sarki idan zai kawo harfin nida zai ambaci annabawa da sunayensu. Misali, ya Adamu uskun anta wa zawjuka aljannata wa kula minha ragadan haythu shi'tuma wa la taqraba hadhihi shajarata fatakuna min adh-dhalimin. Misali kamar inda Allah ya ambaci ya Musa, ga sunan rututu wanda na san dai dukkan wanda yake masanin Alkur'ani ya san akwai waɗannan. Amma in dai da harfin nida babu inda aka kira Annabi Muhammadu da sunansa, misali ya Muhammad a cikin Alkur'ani. Amma ba wannan shi yake nuna rashin halaccin haka ko kuma rashin cewa idan wato ba a yi hakan yana gwada wani abu ba. A'a, idan muka koma sai mu ce.
Ai hadisin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya zo inda mala'ika Jibrilu yake cewa wato ya Muhammadu akhbirni anil Islam, ya Muhammad ban labari a game da musulunci. Ya Muhammadu sai ya zo da harfin nida kuma ya zo da Annabi Muhammad a bayansa. Amma in a Qur'ani ne sai a ce babu wannan misali. To amma idan muka koma kuma sai mu ce da harfin nida din an saka yi sunayen ma'aiki sallallahu alaihi wasallam, malamai sai suna nuna girman manzon Allah da hakan, ɓoye sunansa cikin kira da Allah yake yi, ba wai a fiskar labari ba. In a fiskar labari Allah ya ambaci sunan Annabi Muhammadu da yawa, kamar yadda yake cewa Muhammadur Rasulullah walladhina ma'ahu ashidda'u 'alal kuffari ruhama'u bainahum tarahum ruk'an sujadan yabtaghuna fadlan min Allah wa ridwana simahum fi wujuhihim min athari sujud dhalika mathaluhum fit tawrati wa mathaluhum fil injili kazar'in akhraja shat'ahu fa'adharu fastaghlada fastawa ala suqihi yujibu az-zurra liyaghidha bihim al-kuffar wa'ada Allahu alladhina amanu wa 'amilus salihati minhum maghfiratan wa ajran 'azima. Kamar yadda Allah yake cewa ma kana Muhammadun aba ahadin min rijalikum walakin rasulallahi wa khataman nabiyyin. Kaga wannan sunan Annabi Muhammad din ya zo karara, amma ba ta fiskar kira da harfin nida ba, wannan ya zo da fiskar labari. Wato kaga wannan idan muka koma sai mu ce to rashin watakila kawo wancan aya da fiskar umurni kai tsaye lafzan ba, to za a fahimci dai a cikin mafhumi na aya wajen wajabta son manzon Allah har ma umurnin ana iya fahimtar sa a jiki, ko da ke ba da lafazi ba amma da fahimta. Ya kamata mutane su fahimci wannan. In muka koma kuma za mu ce ato ai akwai wa'insu hadisai idan muka mutum ya koma ya karanta su sosai zai ƙara fahimtan haka. Wato ina so dai in fitar mana da muhimmanci na son manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da kuma biyayya ko da'a wa ma'aiki din. Idan muka koma a cikin a hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, za mu ga wani hadisi da manzon Allah yake cewa la yu'minu abdun hatta akuna ahabba ilayhi min ahlihi wa malihi wan nasi ajma'in. A wani hadisin la yu'minu ahadukum hatta akuna ahabba ilayhi min waladihi wa walidihi wan nasi ajma'in. Kaga wannan hadisin yana gwada imanin mutum ma ba zai taba cika ba sai na zama ne mafi soyuwa a gunsa fiye da ƴaƴansa, fiye da iyayensa, fiye da mutane baki ɗaya. Idan ka ɗauki ruwaya da ta zo a cikin Sahih Bukhari, hadisi daga Abdullahi dan Hisham Allah ya kara masa yadda yace kunna ma annabi sallallahu alaihi wasallam wa huwa akhidhun bi yadi Umar. Yake cewa mun kasance tare da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana riƙe da hannu Sayyidina Umar dan Khattab. Fa qala Umar ya Rasulullah, sai Umar yace ya ma'aikin Allah, la anta ahabbu ilayya min kulli shay'in, kai ne kafi soyuwa a wurina sama da komai illa min nafsi, in ban da raina wa wannan, wato raina kawai zan fifita a kanka. Fa qala lahu annabi sallallahu alaihi wasallam, sai annabi ya ce masa la, to ai da sauranka. Ma'ana la anan yana nufin da sauran imani tare da kai. Sai manzo Allah ya ce wallazi nafsi biyadihi, na rantse da wanda raina ke hannunsa, hatta akuna ahabba ilayka min nafsik, sai na zama ni ne mafi soyuwa a gunka fiye da ranka, ma'ana yadda kake son ranka. Fa qala lahu Umar, sai Sayyidina Umar ya ce masa fa innahu al'ana wallahi la anta ahabbu ilayya, sai ce to yanzu kan kai ne mafi soyuwa a gare ni min nafsi, a gabe da zuciyata. Wanda yake ƙara tabbatar maka ashe mutum yana iya cewa yana son manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, kamar yadda ga Sayyidina Umar yana cewa yana son manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam. So shine manzo Allah sai ya bashi amsa da cewa faqala annabi sallallahu alaihi wasallam al'ana ya Umar, to yanzu ne imaninka ya kammala, yanzu ne imaninka ya cika. Wannan hadisi kaga yana nuni akan lalle musulmi ba zai cika, wato ba zai zama mai haƙiƙanin imani ba har sai ya kasance manzo Allah sallallahu alaihi wasallam shi ya fifita akan so. Sannan idan muka koma a Allah madaukakin sarki shi da kansa yana cewa annabi wa aula bil mu'minina min anfusi, ma'ana annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallama shi ya fi cancanta ko shi ya fi soyuwa ga muminai akan kansu. Kamar yadda Ibnul Qayyim yana faɗa yace an yakuna ahabba ilal abdi min nafsihi, annabi zai zama shine mafi soyuwa a wajen bawa akan kansa. To kaga ashe yan uwa idan muka ɗauki al'aulawiyya anan aslu al-hubbu, asalinsa soyayya ne, kamar yadda Ibnul Qayyim anan ya faɗa. So saboda haka idan muka koma zamu ga cewa a'a, son manzo Allah sallallahu alaihi wa sallama wallahi akwai abubuwa da yawa wanda zamu tsinkaya a jiki. Daga cikin abubuwan da zamu tsinkaya a jiki, shi kansa da'a wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam za ta zama tana da zaki idan an samu dasuwar son manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallama. Kamar yadda zo a cikin Sahih Bukhari, wato ina nufin Sahih Bukhari da Sahih Muslim, daga Anas Allah ya kara masa yadda, annan nabiyyi sallallahu alaihi wasallam qala thalathun man kunna fihi wajada halawatal iman. Abubuwa guda uku wanda ya same su, ko abubuwa guda uku wanda suka kasance tare da shi, to zai samu zakin imani.
Ay yakuna Allahu wa rasuluhu ahabba ilayhi, ya zama Allah da manzon su suka fi soyuwa a gunsa, mimma siwahuma, akan wasunsu. Al-Imam an-Nawawi rahimahullah yana cewa halawatul imani yana nufin wato zaƙin imani, yana nufin wato jin daɗin ɗa'a wa Allah, jin daɗin ɗa'a wa Allah da kuma ɗaukan dukkan wani abu da yake da tsanani ba tare da ya san wannan abu mai tsanani ba. In dai da so aka samu wannan, to lallai to hatta ɗa'an ko biyayyan za ta zama da sauƙi ba tare da mutum ma ya ji wahala ko wani abu ba, saboda akwai so. Sannan abu na biyu daga cikin samara da ake samu kan wannan so, akwai murafaqatuhu fil akhirah, wato tarayya da manzon Allah a lahira, kamar yadda hadisin al-Imam Muslim, wanda hadisin Anas, Allah ya kara masa yadda, kala ya ce ja'a rajulun ila Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, wani mutum ya zo wajen ma'aiki, fa kala ya Rasulullah, mata sa'a, yaushe ne tashin kiyama? Kala ya ce wa ma a'adatta laha, me ka tanada mata? Ma'ana me ka tanada wa kiyamar, me ka tanada wa sa'an? Fa kala ya ce hubballahi wa rasulahu, na tanada mata son Allah da manzon Allah. Kala ya ce fa innaka ma'a man ahbabta, to lalle kana tare da wanda kake so, lalle kana tare da wanda kake so. Mujarradin son fa ake batu ana. Qala Anas radiyallahu anhu fa ana uhibbu Allah wa rasulahu. Shi sa Anas dan Malik da kansa yana cewa ni fa ina son manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. A ce dan uwa ana maimaita wannan, ya ce uhibbu Allah wa rasulahu wa Ababakar wa Umar, yake cewa ina son manzon Allah da Sayyiduna Abubakar da Sayyiduna Umar. To kaga kenan ana faɗan batun so. Sannan idan muka koma ita kanta so ɗin, akwai hanyoyin ƙaruwan son, akwai kuma hanyoyin raguwan son. In an samu waɗannan abubuwa, ana samun wato son ma'aiki yana ƙaruwa ga mutum. Daga cikin mafi muhimmancin abin da yake ƙara son manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama, mutum ya san khasa'is na manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam, kamar yadda suke faɗa ma'rifatu khasa'isin nabi sallallahu alaihi wa sallam wa sifatihi, wato sanin khususiyar manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama da sifofinsa. Idan ka san abubuwan da manzon Allah ya keɓanta da su, sannan ka san sifofin manzon Allah, to za ka ƙara son manzon Allah. Sannan Allah maɗaukakin sarki shi kansa ya so manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama, sannan ya zaɓi manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam a cikin halittarsa. So saboda haka fa bi hubbihi, wato da son da Allah ya masa, to ya wajaba kai kuma ka so shi. Tunda Allah yana son manzon Allah, to kuma kai ma sai ka so manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama. Sannan daga cikin abun da zai ƙara maka son manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama, kamalu ra'fatihi wa rahmatihi, kammaluwar cikar wato tausayin manzon Allah da rangwamen manzon Allah sallallahu alaihi wasallam bi ummati, ga al'ummarsa, wa hirsihi ala hidayatiha, da kuma yadda manzon Allah yake kwaɗayin wannan al'umman ta shiriya, wantiqadiha min wato alhalaka, da kuma kubutan ita wannan al'umma daga halaka. Har Allah madaukakin sarki yana cewa manzon Allah harisun alaikum bil mu'minina ra'ufur rahim. Harisun alaikum, shi manzon Allah mai kwaɗayi ne a gare ku, bil mu'minina, sannan manzon Allah ga mu'minai ra'ufur rahim. Kaga aka kira shi da ra'uf, aka kira shi da rahim. To haka in kaga waɗannan sifofi na ma'aiki sallallahu alaihi wasallam, zaka ƙara son manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Yadda manzon Allah yake tausaya mana, zaka so shi. Yadda manzon Allah yake son mu, zaka so shi. Haka idan muka koma daga Abdullahi dan Umar dan Amr dan As, Allah ya ƙara masa yadda, cewa annan nabiyya sallallahu alaihi wa alihi wa sallama, shi manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama tala qaulahu ta'ala, ya karanta wajen faɗin Allah fi Isa alaihi salam, in tu'adhibhum fa innahum ibaduk, idan ka azabtar da su ma to bayinka ne, wa in taghfir lahum fa innaka antal azizul hakim, in kuma ka gafarta muku dama kai, in ka gafarta musu to dama kai mabuwayi ne kuma gwani ne. Saboda haka sai manzon Allah farafa'a yadayhi ko farafa'a yadayhi, sai manzon Allah ya daga hannayensa sai yana ummati ummati. Muhallu shahid, annabi kaga yana son al'ummarsa kenan. Annabi wa baka, yayi kuka. Faqala Allahu azza wa jalla, sai Allah madaukakin sarki wato yake cewa ya Jibril izhab ila Muhammadin faqul, je ka wajen annabi Muhammad ka ce masa inna sanurdika fi ummatika, za mu yarda da kai kan al'ummarka, ma'ana yadda ka so haka za mu maka dangane da al'ummarka, wala nasu'uka, ba za mu bakanta maka rai ba. To muhallu shahid, ka duba yadda manzo Allah ya damu da al'ummarsa, ka duba yadda annabi yake son ka, ka duba yadda annabi ya damu da kai yake son ka, to kai ma ka damu da manzon Allah, ka so manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama. Sannan daga cikin ƙarin son ma'aiki sallallahu alaihi wasallam ko abin da ke ƙara wa mutum son manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama, wato Yawaita ambaton ma'aiki sallallahu alaihi wa alihi wasallama, sannan kuma sanin halayen ma'aiki sallallahu alaihi wa alihi wasallama, sannan karanta siran manzon Allah, ma'ana ina nufin kamar sirarsa, tarihi ma'aiki sallallahu alaihi wa alihi wasallama, da karanta littattafan hadisan ma'aiki sallallahu alaihi wa alihi wasallama. Idan kana karanta hadisin ma'aiki zaka ƙara son manzon Allah, zaka ji qala rasulullahi sallallahu alaihi wasallama, ɗaya biyu, qala rasulullahi sallallahu alaihi wasallama, qala rasulullahi sallallahu, to wannan zai ƙara maka son manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Sannan haka tsayuwa akan shiriyar manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallama da shagalta da sunnar ma'aiki sallallahu alaihi wasallam wajen magana da aiki, wannan ma duka yana ƙara maka son ma'aiki sallallahu alaihi wa alihi wasallama. Sannan daga cikin abin da yake muhimmi ƙwarai da gaske wajen ƙara wa son ma'aiki sallallahu alaihi wasallama, wato abin da zai ƙara maka son manzon Allah shine kasratu salati was salami alaihi, yawaita salati wa manzon Allah. In kana yawaita salati wa manzon Allah zaka ƙara son manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallama, kamar yadda Allah yake cewa ya ayyuhalladhina amanu sallu alaihi wa sallimu taslima. Saboda haka akwai abubuwa da yawa wanda su duka suna daga cikin alamomi, kamar yadda daga cikin waɗannan alamomi na so ɗin akwai imtisalu awabirhi, mutum yayi koyi da wato abinda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yayi umarni da shi, wajtinabu nawahi, da nisantan abinda manzon Allah ɗin ya hana. Wa hadha wato huwa aqwa, yana daga cikin mafi ƙarfin abin da yake shaida ne akan gaskiyar ƙauna ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. To idan muka lura da waɗannan duka, yan uwa, abin da zan takaita maganar saboda lokaci, abin da kawai nake so in takaita, waɗannan idan muka harhaɗa su zamu ga duka ashe batun son manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ɓangare ne wanda yake mai girman gaske. Kawai abin da dai mutane idan aka zo za su lura da shi, wato menene abin da in an yi shi da gaske ne zurfafawa ko wuce, wato ina nufin mutane sun wuce ko sun haura gona da iri din, menene a haƙiƙa? Amma dai ba batu akan son manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wannan bai kamata a samu ma ai wani musulmi da zai ce ba haka ba. Ba ni tsammani akwai musulmi wanda ya yi imani da zai zo ya ce a ba wajibi bane son manzon Allah. Ba ni tsammani akwai wanda zai musanta in an yi umarni da a so manzon Allah wani ya zo ya ce ba haka ba. Ba ni tsammanin haka. Amma akwai waɗansu fahimta da wato ake a cikin haka ɗin da manufofi da suke iya fitowa. Na farko, wataƙila ta yi wani ya zo ya ce a to ai ina batu akan a guluwi da ake samu akan son manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam, ma'ana wanda zai iya wuce gona da iri, misali ta ɗaukan haƙoƙin Allah ya bawa manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam. Wannan wani karatu ne mai zaman kansa, ma'ana wani ya ɗauki haƙoƙin Allah ya bawa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da sunan son manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wannan wani karatu ne mai zaman kansa, yan uwa. Kar a jikin wannan kuma mu kalli abin da fahimta ko kuma wasu suke watakila ko wasu ɓangare na firak wanda za su iya shigar da wa'insu abubuwa, a'a ko barna ko wani abu, to ka ce to ai tunda an samu irin wannan to bari ka je ka kange ko ka takaita yadda aka san muhimmancin son manzon Allah. Wannan kuma sai a faɗa wani kuskuren har ila yau. Amma idan mutum ya zo kan batu kan guluwi ko wuce gona da irin, sai ya faɗi ina ne aka yi wuce gona da iri. Akwai wanda yake fahimtar a jikin son manzon Allah hatta tawassuli da za a yi da manzon Allah ma wuce gona da iri ne. To kaga a wajen kaga wannan watakila kai ne zaka iya faɗawa cikin kuskure, tunda shi kansa tawassuli da ma'aiki sallallahu alaihi wasallama malamai sun yana da matsaya, magananta na musamman ne, malamai kun sun yi maganganu akai. Ko kuma a'a akwai wanda zai ɗauki kamar yadda na faɗa haƙƙin Allah ya ce to yayi bawa ma'aiki sallallahu alaihi wa alihi wasallama, to akan wannan din sai ka ce to menene abin da aka ɗauka na haƙƙin Allah wanda aka bawa manzon Allah, sai ka yi batu akan wannan topic din. Amma kaga shi kuwa batun son manzon Allah ka raba shi ya zama mai zaman kansa ta yadda mutane za su fahimci muhimmancin son manzon Allah kamar yadda za su fahimci muhimmancin da'a wa manzon Allah. Kada mu ce tunda ai akwai masu a cewa suna son manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, to daga cikin son manzon Allah nan kuma a'a wasu tsalle suke, wasu rawa, wasu kiɗe-kiɗe, ana kaza kaza. To anan kana batu ne akan muhimmancin son manzon Allah, ko kana batu akan wasu da suka shigar da barna ko suka shigar da wasu abu a cikin son manzon Allah, ba amma a haƙƙin son manzon Allah kake batu ba. To idan kana nufin barna ne, a za ka yi batu akan barnan, sai ka cire abin da yake mai kyau kan son manzon Allah, sannan sai ka ware abin da yake na barna. Saboda dukkan wani abin da aka ce wannan ibada ne, babu abin da baya bata shi. Sallah wannan da muke yi, akwai abin da ke bata sallah.
Idan ka zo za ka yi faɗa da abin da ke ɓata sallah, ka tabbatar da sallah. Haka azumi, akwai abin da ke ɓata azumi, ka yi faɗa da abin da ke ɓata azumi, ka tabbatar da azumi. Akwai abin da ke ɓata aikin haji, ka yi faɗa da abin da ke ɓata aikin haji, ka tabbatar da aikin haji. Akwai abin da zai iya ɓata maka son, ka yi faɗa da abin da zai ɓata maka son, ka tabbatar da son. Wato abin da nake so mutane su fahimta, kada wai don wasu suna kaza su saboda haka kai kuma bari ka zo a samu matsala da kai akan wannan abun da ma yana da asali ko yana da tushe. Ina nufin dukkan ɓangarorin. Ko misali a ce a wannan ɓangaren su bari su shiga kan biyayya ko da'a wa manzon Allah ko koyi da manzon Allah, a ce to mutum bari amfani tunda akwai wasu wanda su kuma suka shagalta akan batun da'a so koyi, to bari su yi batu akai. Wannan ma duka ko mutum ya je ya sukan wani abu ko ya soke wani abu duka. Wato abin da nake son mutane, kada a maida addini siyasa, kada a maida addini siyasa. Wato na farko, na'am, lokacin da shi marigayi Malam Ja'far ya faɗi waɗannan maganganu, ni ina da fahimta akan maganarsa. Na'am, ta fiskar lafazi da ya idan ta fiskar lafazi lokacin ya faɗi cewa a'a babu wani umarni, na'am haka ne, amma iya mujarradin lafazi yake nufi. Amma idan wani abu daban a ƙasa, to ina da maganganu. Kamar haka ne barista lokacin da zai zo ya ce ai mujarradin wannan lafuzan babu ne inda aka yi wannan, sai in ce na'am haka ne, mujarradin lafuza babu. To amma mafhumi yana tabbatar da wajibci. Mafhumi na aya tana wajabta son manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam, kamar yadda na ja wancan ayar da Allah madaukakin sarki yake cewa kul in kana aba'ukum wa abna'ukum wa ikhwanukum wa azwajukum wa ashiratukum wa amwalun iktaraftumuha. Sannan daga cikin abubuwan da ake ganin cewa wannan guluwi ne, misali mu ɗauki ɓangaren tawassuli, ko wanda wani zai iya shigowa wani ya fake da manzon Allah cewa yana son manzon Allah kuma yana tawassuli da ma'aiki sallallahu alaihi wasallam. To kaga mas'ala ce wanda take rubutacciya, wanda an samu saɓanin malamai da yawa akai, waɗanda suka yadda da cewa za a yi tawassulin sun kawo dalilan su da yawa, wanda idan ka duba za ka ga maganganu hatta irin su al-Imam Shaukani, wanda ka yadda ma malaman sunna ne, wanda sun yi maganganu masu zurfi akai, wanda mas'ala ce wanda mun tattauna a kanta. Akwai kuma abubuwan da za a zo a haɗu a kai a ce eh duka wannan ma wuce gona da irin ne, wannan ya ce shi ma bai yadda ba, wannan ma ya ce bai yadda ba. Ma'ana akwai wasu wurare da saɓani aka yi akai cewa wannan guluwi ne, wuce gona da iri ne ko ba wuce gona da iri ba, wannan abu akwai dalili a kansa ko babu dalili a kansa. Duka matsaloli ne wanda yana buƙatan a sa su ɗaya bayan ɗaya a ce an tauna su don al'umma a fahimtar da su. Amma kada mu yi amfani da cewa tunda akwai waɗanda suka shagalta akan batun son manzon Allah, son manzon Allah, to bari ma mu nuna wani abu wanda zai gaza haka ko kuma zai nuna rashin muhimmancin haka ko wani abu makamancin haka. Gaskiya sai mu kula. Ko kuma wanda yake ganin batun da'a wa manzon Allah, ga wasu da suke ɗaukan batun da'a da'a ba su cika batun so so ba, to shi kuma ya yi amfani da wannan ya ce to zai soki wani abu a cikin wannan. Duka kar a yi haka, za mu mayar da addinin siyasa. So waɗannan su ne a taƙaice abun da zan faɗa akan wannan matsala, kuma akwai abubuwa da yawa ma a ƙasa, amma dai insha Allah na san akwai abubuwa da yawa wanda galibi waɗanda suke zuwa su yi batu akan cewa ai ɗa'an ita ce manufa, wannan na'am yana daga cikin alamomi. To amma sai dai kamar yadda muka sani, idan muka ɗauki mujarradin ita ɗa'a ɗin, tabbas ɗa'a takan zo ta fiskoki, kamar yadda insha Allah in mun samu lokaci na musamman za mu zo mu yi batu akan ɗa'a da fiskokin ita ɗa'a ɗin kanta. Saboda mu sani cewa akwai abin da za ka yi shi bisa ɗa'a, sai dai ɗa'a akwai inda za ka yi shi bisa tilasci, akwai kuma ɗa'a inda za ka yi shi bisa yardan kai. Saboda wato akwai wanda zai yi a bisa ikrahi, ina nufin tilas, akwai kuma wanda zai yi a bisa biyayya, a bisa da'a din na gaske. To insha Allah duka wannan karatu ne mai zaman kansa. In mun samu wani lokaci za mu zo mu yi karatu na musamman akan abin da ya shafi wannan ɓangare. Amma duka waɗannan abubuwa guda biyu ba abun yarwa ba ne. Duka waɗannan abubuwa guda biyu abubuwa ne wanda ba a buƙatan siyasa a ciki. Kada ka zo ka yawaita kawai batun da'a biyayya kana ajiye so so saboda wasu sun shagalta da so so. Kada kai kuma ka ajiye da'a da biyayya saboda ka yi batu akan da'a biyayya kawai saboda akwai waɗanda suke batu akan da'a biyayya, wato kai kuma ka yi shiru a kai, ina nufin wannan. So saboda haka duka abubuwa ne da ake bukatan su akan mu kuma da ya zama wajibi a gare mu, da'a wa manzon Allah, son manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama. Wannan ita ce batun da nake faɗa a taƙaice akan wannan. Dangane da abun da ya shafi wannan batu na juma'a, ita juma'a yan uwa, cewa ga wani lokaci a yanzu da muke cikinsa an samu, duk da alhamdulillah wannan ma kadiya ce da na sani marigayi a Malam Idris Abdulaziz, wanda ina gani kusan ya taɓa faɗan wannan kuma fahimtarsa a kai. Na san marigayi Albani ya taɓa faɗan haka, kuma kusan fahimta ce da ya so ya ma'assasa a wa'incan lokuta ɗin. To sai dai abin da nake so mutane su fahimta akan wannan ƙadiyya, ‘yan uwa, wato mas'alar cewa sallar Juma'a yaushe za a yi, za a yi kafin zawali ko bayan zawali. Na'am, akwai maganganu guda biyu. Ma'ana akwai waɗanda suna ganin cewa kafin zawali za a iya yin ta, akwai waɗanda suka ce a'a, bayan zawali. To sai dai ‘yan uwa, maganar waɗanda suka ce bayan zawali za ta fi ƙarfin dalili, saboda ita ce take da nassi ƙarara. Duk da wayancan ɗin su yi ƙoƙari su kawo dalilan da su suke gani za su iya kawowa a kai. Kuma ‘yan uwa, abun da ya sa nake cewa mutane da Allah su dinga taka tsantsan. Na farko dai, idan muka lura wannan ƙasa tamu, alhamdulillah da muka taso cikinta, menene dalilin da ya sa shekara da shekaru bayan zawali ake sallar Juma'a? Ana nufin cewa babu wasu dalilai yasa ake yin ta bayan wato bayan zawali, bayan gushewar rana? Babu wa'yansu dalilai, haka kawai da ka ake yi, haka kawai babu wani dalili, haka kawai aka ɗoru akan haka, kuma ya zamana ma babu kusan saɓani na ɓangarori da yawa akan haka. Ina nufin ɓangaren Izala bayan zawali suke, ɓangaren Salafiya bayan zawali suke, ɓangaren ɗariƙu bayan zawali suke, wanda yan ba ruwanmu bayan zawali suke. To wai abun tambayar anan ita ce, dukkan waɗannan ɓangarori dukkan su ba su da masaniya ne? Dukkan su ba malami a cikinsu? Dukkan su ba wanda ya san komai a cikinsu? Ko kuma a'a, suna sane da akwai wancan maganar amma suka fifita wannan maganar? To sun fifita wannan maganar a bisa menene? A bisa tarjihi, sun san cewa wannan ɗin shi yafi ƙarfi, shi yafi dalilai a kai. Domin wato na farko yana da kyau fa mutane su fahimta, duk wanda zai fito a irin waɗannan lokuta ko a wannan zamani ya zo ya ce a'a, ai sallar Juma'a za a yi ta kafin zawali. To da farko dai abin da ake bukata da mabiyarsa da masu sauraronsa da duk waɗanda suke jinsa, ya kamata kafin su ɗauki maganarsa su fara tuntuɓan me yasa suke shekara da shekaru suke wannan sallan bayan zawali, me yasa? A jikin su nemi me yasan, to anan ne kuma za su gano gaskiya. Amma idan har za su ɗauki maganar haka kawai ba tare da bincike ba, ba tare da zuwa a yi karatu ba, ba tare da wato research wanda yake mai zurfin gaske ba, to lallai kuwa za su iya faɗawa cikin matsala. Domin lokacin da wani ka saba kana wani abu shekara da shekaru kana yin wannan abu, kuma ka ga malamanka sun yi wannan abu, waɗanda suke magabatanka sun yi wannan abu, su lokaci sai wani ya zo ya ce a'a, ba za a yi ba. To abun da za ka fara, kada ka ce a'a wannan da ya zo ya ce ba za a yin ba, kawai ka ɗauka a matsayin shi ne yake da dalili wanda yake mai ƙarfi da zai rushe maka wancan, ba tare da ka bincika ka je ka duba dalilin tsayuwa akan bayan zawalin ba. Yana da kyau ka je ka fara duba dalilan waɗanda suka ce bayan zawalin ake, kafin ka zo ka samu dalilin wanda ya ce maka yanzu za a yi ta kafin zawali din. Wallahi mutane, abinda nake so fa mu lura, wallahi mu kula, saboda addini ba wasa bane. Kada mu mayar da addini fiskar shuhura, neman suna ko wani abu. Galibi abin da yake haifarwa mutane a irin waɗannan lokuta, khalif tu'raf ne, ka saba da mutane a sanka. Idan ka saba da mutane to za a sanka. Wato misali, ga dai al'umma inda suka tattara a kai, kuma abin da suka tattara a kan nan da a ce ba hujja ba dalili, to shikenan sai ka fito da abin da yake da dalilin sai a karɓa kai tsaye. Amma abin da al'umma suka zo suka haɗu a kai yana da shi ne ma yake da ƙarfin dalili, sai ka ce za ka kawo saɓanin wannan. To wannan kan lalle in ba wato neman suna ba, to babu abin da zai sa mutum ya aikata haka. So lalle abin da Larabawa suke faɗa, khalif tu'raf, ka saba da mutane sai a san ka, domin idan baka saba da su ba, ba dole a san ka ba. Amma lokacin da wani ya ce kaza da kaza da kaza, kake ganin cewa ba haka bane, to ya kamata ka koma da kace ba hakan ba, ka ƙara natsuwa sosai, ka yi karatu mai zurfi kafin ka gano abin da suka ce hakan nan ba hakan bane. Misali yan uwa, ga wani hadisi na Anas, Allah ya ƙara masa yadda, don zan kawo mana dalilai da suke tabbatar da sallar Juma'a bayan zawali, sai in ɗauki kaɗan daga ciki abin da wa'incan suke dogaro da shi, suna ganin cewa ba za a yi bayan zawali, ma'ana za a iya yi kai kafin zawali, ko kuma sun fi dogaro da haka. Kamar yadda ce maganganu guda biyu a babin kaza ya halatta kafin, maganganu ne na cewa ya halatta da cewa bai halatta ba. To ga waɗanda suke ganin cewa bayan zawalin nan, wanda abin da suka dogara da shi hadisan manzon Allah ne, kenan saƙonnin manzon Allah.
Shine abin da suka dogara da shi. Hadisi na farko akwai hadisin Anas wanda al-Imam al-Bukhari ya rawaice shi cewa kana Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam yusalli al-jumu'ata hina tamilu shamsu. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama yana sallan azhar a lokacin da rana ke karkata, ma'ana lokacin da rana ta karkata kenan. To yan uwa, abin da zamu ɗauka cewa kana Rasulullah, ma'aiki ya kasance, sannan sai ya zo da fi'ili mudari'i a bayansa wanda yake tabbatar maka abin da manzon Allah ya dawwama yi kenan. Sai ya ce yusallil juma'ata, ba cewa kana Rasulullahi sallal juma'ata ba, a'a, yusalli, yana sallar juma'a, hina tamilu shamsu, lokacin da rana ke karkata. Wannan kuma ruwayan al-Imam al-Bukhari ya rawaice shi. Kaga wannan nassi ne, nassi ne. Sannan abu na biyu, hadisin Salma dan Akwa, Allah ya kara masa yadda, yace kunna nujammi'u ma'a Rasulillahi sallallahu alaihi wasallama idza zalati shamsu. Mun kasance muna yin juma'a tare da manzon Allah idan rana ta gota, ma'ana idan rana ta karkata. To kaga wannan duka bayan zawali ne. Summa narji'u na tatabba'ul fai'a, sannan mu koma muna bibiyan inuwa, wanda wa'anda suke ƙoƙari su kafa hujja da cewa kafin zawalin ma sun ɗauki wannan batun na tatabba'ul fai'a da suke tabbatar da shi a matsayin to kaga inuwa lokacin neman ta ma ake, a inda wato suka kasa fahimtar ma'anar hadisin, tunda hadisin ya ambaci nassin cewa idza zalati shamsu. Sannan hadisu Jabir, Allah ya kara masa yadda, yace kunna nusalli ma'a Rasulillahi sallallahu alaihi wa sallama thumma narji'u, mun kasance muna sallah tare da manzo Allah sannan mu koma, fanurihu ko narihu nawadihada, sannan mu je mu tafi da wato abin da ya shafi a wato raƙuman mu. To kaga ƴan uwa, idan muka ɗauki waɗannan hadisai, kaga wannan hadisi ya zo a cikin Sahih Bukhari, wannan hadisi ya zo a cikin Sahih Muslim, ma'ana dai duka waɗannan suna tabbatar da bayan zawali. To daga cikin abin da su suke gani cewa abin dogaro ne a kansu, sun ɗauki wannan hadisi na Sahal cewa Allah ƙara masa yadda cewa ma kunna naqilu wala nataghadda illa ba'da al-juma'a. Wato cewa manzo Allah sallallahu alaihi wa sallama, ko in ce shi Sahal ɗin da kansa yake cewa ma kunna naqilu, ba mu kasance muna ƙailula, ma'ana baccin rana, wala natagadda, ba ma kuma cin abincin rana, illa ba'da al-jum'ati, sai bayan juma'a. Wannan ko ka ce ba ma cin abincin safe, ma'ana ba ma karyawa sai bayan juma'a, kamar yadda Imam Muslim ya rawaici wannan hadisi. To sai da farko yan uwa, wannan fa hadisin babu nassi akan cewa wato manzo Allah ya yi sallah kafin zawali, babu nassin, amma a cikin wa'ancan hadisan mun karanta nassi. To kaga wannan kawai fahimta suka yi a jikin hadisin. To da farko dai yan uwa, idan muka koma masu sharha da yawa me suke faɗa akan wannan? Wannan baya gwada cewa, wannan yana gwada cewa manzo Allah sallallahu alaihi wasallama wato baya, wato ko waɗannan sahabbai a zamanin manzo Allah sallallahu alaihi wa sallama sun kasance baccin da suka saba yi na kailula bayan an sauko daga juma'a ba sa yin sa a wannan rana kenan. To kaga wannan ɗin ma yana gwada rana, amma kaji ai wasu ma abin da suke faɗa ƙarfe 9, ƙarfe 9, kamar koda wa'ancan ɗin da suke batu ƙarfe 9 suke batu. To kaga wannan koda waɗannan hadisan ma kaga suna batu ma ai rana, saboda ita kailula ai baccin rana ake sifanta ta da shi. To sannan malamai suka ce wannan yana gwada cewa a'a, kamar ranar juma'a din manzon Allah a yadda ya saba, ko ka ce su sahabbai da shi ma'aikin yadda suka saba yin wannan kailula da rana, in juma'a ta zo to ba sa yin sa a wannan lokacin sai in an sauko daga juma'a. So kaga wannan shine abin da hadisin yake karantarwa. Abin da ya shafi kuma wato wancan hadisi da suka dogara da shi akan cewa ai ma na tatabba'ul fai'a, cewa ai muna bibiyan inuwa, saboda haka wannan yana gwada cewa bayan an yi sallah ne ake bibiyan inuwa, to yana gwada cewa to kaga kenan da wuri aka yi wannan sallah. Malamai abin da suka kawo kan sharhan wannan ma abin da suka faɗa, a wannan inuwa da ake batu a kanta, watan ba yana gwada fa babu inuwar ba, a'a yana gwada kuma kenan akwai inuwar, tunda cewa aka yi ana bibiyan inuwar, kai dai bata yi tsawo ba, saboda me katangansu a irin waɗannan lokuta kamar yadda aka sifanta ba su da tsawo. So saboda haka kaga duka wannan ma babu nassi a cikinsa na cewa kafin zawali. So saboda haka abin da nake so ga wasu kuma da suka ɗauko wa'insu nusus na wa'insu sahabbai da suka je suka dogara da su, to ai ga nassi wanda ya zo daga manzon Allah cewa abin da yake yi, to ina gani babu buƙatan a je a karkata zuwa ga abubuwa da wadda ba su ne mafi ƙarfi ba. Wato yan uwa, idan muka koma za mu ga cewa lallai wannan mas'ala a taƙaice a game da abin da ya shafi sallah bayan zawali yana da nassi.
Kamar yadda hadisi ya zo a cikin Sahih Bukhari, na kawo wannan hadisi. Hadisi ya zo a cikin Sahih Muslim, na kawo wannan hadisi. Don da dukkan waɗannan hadisai wanda suna tabbatar da cewa wato sallar Juma'a bayan zawali. To ƴan uwa, waɗannan shi yasa idan ka ɗauki waɗannan ma'abota mashabobi shahararru, idan ka ɗauki Hanafiya, za ka ga sun rinjayar da sallar Juma'a bayan zawali. Shafi'iyya sun rinjayar da sallar Juma'a bayan zawali. Malikiya sun rinjayar da sallar Juma'a bayan zawali. Wasu daga cikin Hanabila, ko in ce misali idan ka ɗauki al-Imamu Ahmad bin Hanbal, duk da akwai wata maganar ma da ta saba wa haka, tunda akwai wata fatawa ta al-Imamu Ahmad bin Hanbal ɗin da shi kansa ya ce bayan zawalin ne, duk da an samu wata maganar sa guda ɗaya wanda take nuna a'a, kafin zawali. To duka idan muka ɗauki waɗannan zantuka, za mu ga dai waɗanda suka fi ƙarfin dalili akan mas'alar, wanda suke da nassi akan mas'alar, su ne waɗanda suka ce za a yi bayan zawali. So saboda haka yana da kyau ƴan uwa kuma musamman mu dubi cewa abin da aka zo aka haɗu a kai, wanda al'umma suka dunkulu a kai, kuma wannan abun yana da dalili. Inda misali babu wani dalili ne, sai a ce to bari ga wani abu da yake da dalili a kai daga manzon Allah. To ko an shekara nawa ne, ana iya ɗauko wannan abun da aka sama masa dalilin ai aiki da shi. Ko da misali an shekara 1000 ana yin sallar Juma'a bayan zawali, amma da aka duba sai aka ga babu dalili daga manzon Allah yin haka. To amma yau gashi wani ya gano daga manzon Allah ana yi kafin zawali, to shikenan sai a dawo kan abin da aka gano din. To amma ba haka ba ne, wancan din shi yafi ma dalilai. Saboda haka kenan wannan yana gwada cewa duk wanda zai dage ma a wannan lokaci ce sai an yi sallah a wannan lokuta kawai, a mafi yawa ga wanda zai nemi suna zai iya haka, ga wanda zai nemi suna zai iya haka, saboda khalif tu'ura, ka saba da mutane a sanka. Saboda haka wannan kuma yana gwada maka dukkan wa'annan malamai da suka tafi akan wannan kadiya din sun riga sun san akwai wannan mas'ala din, akwai wannan maganganu din. To amma me yasa duka suka tafi? Ka ɗauki fatawar Bin Baz, za ka ga shi kansa yana karkata akan abin da ya shafi ba'da zawal. Ka ɗauki maganganu da yawa wanda ita kanta allajana adda'ima, za ga duka suna karkata akan ba'da zawal ɗin nan. So saboda haka ba'da zawal ɗin nan dai ita ce abin da yake da nassi akai, shi da yake da nassi akai. So saboda haka ƴan uwa, abin da zan faɗa a taƙaice, Mr. Fuad, ko na wuce ma minti 30 ɗin ko?
Eh, ka wuce, amma ka line ɗin, ka line shi mu doko wani kira kaɗan. Bismillah.
Yawwa, to saboda haka abin da kawai zan tsaya da shi ita ce cikin waɗannan zantuka guda biyu da na kawo a game da wajibcin son manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama, da kuma cewa umarni da son ma'aiki sallallahu alaihi wa sallama, da kuma abin da ya shafi sallar Juma'a bayan zawali ko kafin zawali, wanda insha Allah wannan kan ma na ɗan taɓa kaɗan, Mr. Fuad, ina so zan zo in gabatar da darasi na musamman, don yana da kyau mutane su ji asalin matsalar ma yadda take. Akwai maganganu ƙwarai da gaske da yawa akan matsalar, amma ina so idan muka samu time na musamman zan zo in ba da darasi akan abin da ya shafi wato menene dalilan waɗanda suka ce, dukkan dalilan da waɗanda suke kawowa akan sallar Juma'a kafin zawali, me dalilansu, me asalin abin da suka dogara da shi, menene madogaran nasu. Daga cikin madogaran su nan zan bijiro da yawa, akwai wasu abubuwa masu rauni ma da suka yi ta dogaro da su, inda insha Allah za mu zo kai. Waɗannan hadisai kuma da suke da nassi kai tsaye daga cikin Sahih Bukhari, Sahih Muslim na kawo su, wanda duk da wanda su suke kafa hujja da shi a cikin Sahih Bukhari da Sahih Muslim din ba nassi ba ne, mafhumi ne. Wato ina nufin mafhumi ne, fahimtan su ne ga hadisan, amma ba hadisan ne suka ambaci haka ba, wanda insha Allah duka za mu zo mu yi waɗannan zantuka ɗaya bayan ɗaya. In kuwa muna da nassi daga Sahih Bukhari, Sahih Muslim, kaga a babin riwaya, kamar yadda kullum muke gaya wa mutane, in dai a babin riwaya ce, to muttafaqun baina shaykhaini shine farko, a samu al-Imam al-Bukhari da Imam Muslim sun yi ittifaki akai. Na biyu, a samu al-Imam al-Bukhari ya rawaito. Na uku, Muslim ya rawaito. Na huɗu, wanda aka rawaita bisa sharaɗin Bukhari Muslim. Na biyar, wanda aka rawaita bisa sharaɗin Bukhari kadai. Na shida, sharaɗin Muslim kadai. Na bakwai, sauran abin da malaman riwaya suka kawo. So saboda haka yan uwa, kaga muna da nassi a cikin Sahih Bukhari da Sahih Muslim wanda yake tabbatar da ba'da zawali ne, bayan gushewar rana, wanda su kuma ba za su fitar da waɗannan nassoshin ba, amma za su iya fitar da mafhumi a cikin Sahih Bukhari, Sahih Muslim. Wannan kawai ita ce batun da nake so kawai insha Allah in in rufa da shi insha Allah. Kana iya bawa mutane dama ga waɗanda za su iya kira insha Allah, Mr. Fuad.
Mun gode maka Sheikh Sayyid Ahmed Abubakar Imam Bauchi da wannan bayanatin da kai muna on Cable FM. Waɗanda kuke saurara za ku kira, mun doki kira ɗaya, biyu, uku haka, ya so mu ji wato amsan da Sheikh zai bamu. Idan kana saurara a wannan lokaci za ka kiran kana da wani tambaya ne ko wani magana, ko ka ji wani magana kana gan kaman ba gaskiya bane, ba haka yake ba, za ka kira ka zo ka yi ma Sheikh magana, shi kuma da yi bayani. Sheikh.
Na'am.
Wato ta ɓangaren maganan Barrister Ishaq Sheikh bai.
Na'am.
To kafin haka bari mu duk wannan kira. Salamu alaikum, ya suna daga nake kira? Na'am, wanda ke kira bari mu duba Sheikh, wani na kira nan. In aka zo ina so a saya kan maudu na ayi tambaya ya so mu ci gaba. To shine. Salamu alaikum, ya suna daga nake kira?
Masha Allah.
Wa alaikum assalam Mustapha Adu, kana magana kai tsaye da Dr. Bashir Aliyu daga Bore Local Government, Kano State, Nigeria.
To masha Allah, bismillah Malam Bashir, muna tare da Sheikh Sayyid. Duniya na saurara, menene tambayanka?
To masha Allah, ina wa babban bako barka da zuwa Kibla FM, kuma ina muku fatan alkhairi.
Godiya muke.
Mustapha Adu, ina da tambayoyi guda biyu akan matsalolin da malam ya taba su guda biyu, da ɓangaren sallah kafin zawali da kuma ɓangaren biyayya ga manzon Allah da kuma da'a ga manzon Allah sallallahu alaihi ko kuma san manzon Allah.
Bismillah Dr. Bashir, muna ji.
Na'am, to tambaya ta farko ɓangaren biyayya ko kuma da so da biyayya ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Na farko dai Najeriya muna da ɗariƙu, ina jin hayaniya Mustapha Adu.
Eh, bayan Sheikh ne, inda Sheikh yake ne. Ba wuri na wani. Ka zama muna studio ne, Sheikh ya duba. Sheikh sai da Allah duba masa gefusa.
To na'am.
Eh, ya haƙuri. Eh, ni ma na ji gaskiya ne.
Eh, bismillah, ina ji eh.
Na'am, Sheikh, tambayar da zan yi ta farko a kai shine ɓangaren san manzon Allah. Na farko nan Najeriya mun yi ma ake cewa a tarayya kusan wasu ɗariƙu ne guda biyu, ɓangaren ɗariƙa da kuma ɓangaren izala ko in ce ɓangaren ahlus sunna. Su ne dai kusan a ce maza mafiya ƙarfi, sai kuma shi'a na uku, ɓangaren na uku. So a nan gurin abin da zan ce a nan gurin shine, misali idan ka ɗauki ɓangaren izala, na farko kaga babu yadda za a yi misali ka yi ko kuma ka yi aiki da umarnin da mutum ya ba da kuma a ce ba ka san shi. Ka gane, ka kai tsaye yanzu ba zan ce maka wai yan ɗariƙa ba sa son manzon Allah ba sallallahu alaihi wasallama, duk wanda ya faɗa ƙarya yake yi. Amma sai ka diba ga wane ne waɗanda suna son manzon Allah kuma suna koyi da sunnarsa, suna bin umarnin manzon Allah, ba su kirkiro wani abu ba da sunan ibada face wannan abin Allah ya kawo cikin Alkur'ani ko kuma manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya umarta a cikin hadisi. Idan ka duba ko ɓangaren ɗaya, a'a, asali idan har zan yi tambaya malam, menene al-asali fil ibada? Al-asali fil ibada menene? Ba to ku
Malam Sheikh Sayyid, subhanallah, subhanallah. No, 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 no. Sheikh Sayyid, da Allah, in dai ba ka inda za mu ji quiet background, sai dai wannan ta ɓangaren ta tambayoyi na mu aje shi wani rana daban, domin abin ba bai look professional. Haka nan na san dai kana wani wuri tight ne, amma a yi ƙoƙari a dai yi dabara ja gefe gaskiya, domin abin na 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 muna jin ka.
Mustapha Adu. Shek yana wani kauce kauce ne, ka fahimce ni? Shek yana wani kauce kauce ne, kawai kai tsaye ya fito straight forward, straight to the point. Ya nuna wa mutane cewar a'a, da ɓangaren san manzon Allah da kuma ɓangaren biyayya ga manzon Allah, wasu ɓangare ne suke wannan? Ko ba gane ba ne? Yanzu idan ka ɗauki ɓangaren ahalin sunna da kuma ɓangaren ɗariƙa, na farko ɓangaren ahalin sunna ba sa abu da sunan ibada face sai an yi umarni da su yi wannan abun. Ka fahimce ni? Su kuma in ka ɗauki ɓangaren mu na ɗariƙa, suna yin wani abu da niyyar ma'ana neman lada, ma'ana ƙarin neman lada.
Sai ta bari mu yi shi direct.
Assalamu alaikum.
Me kira me ka takaita, me kira wai kai ka sani sarai kamar su suke yin na ita maya.
ka takaita,
No, tambayar abin da nake nufi yanzu misali Malam Mustapha, sai aka ce kai ne ka bada umarni, haka ne ko?
Muƙaddara kai ne ka bada umarni, shikenan sai wani, amma yana son ka, amma kuma ba zai bi umarnin da ka bada ba. Yana son ka, ba zai bi umarnin da ka bada ba. Sai kuma wanda shi yana bin umarnin da ka bada amma bai son ka, yana yiwuwa?
Bai yiwa.
Yana yiwuwa Umarnin manzon Allah amma ba a san manzon Allah, ko kuma yana yiwuwa a so manzon Allah amma kuma ba abun umarni?
To assalamu alaikum.
Zai bayani, zai bayani. Bari yayi bayani.
Assalamu alaikum. Ka dan takaita malam, ka takaita.
Wane ne wanda
To ka bari mana baka amsa kan wannan.
Dan wa bari yayi magana.
Ka bari a baka amsa kan wannan. Ka tsaya mana, ai za ka yi ci gaba da tambayanka. To da farko, in na fahimci tambayarka, kana batu akan cewa game da son manzon Allah nan da ake batu akai, ana batu ne a game da ko dai yan ɗariƙa ko yan izala ko yan shi'a. To abin da ya shafi son ma'aiki sallallahu alaihi wa sallama kuma, kamar yadda aka sani ɓangaren kenan ahlus sunna, in na fahimci batunka, to su suke bin umarnin ma'aiki sallallahu alaihi wa sallama. Saboda haka wannan so na manzon Allah su za a danganta wa son manzon Allah, amma dai baka ce kuma yan ɗariƙa ba sa son manzon Allah ba. In na fahimci tambayar ka a dunkule, ina zuwa yawa, in na fahimci tambayar ka a dunkule, watakila wannan shine abin da kake nufi. To da farko dai abin da nake so, in zaka yi hukunci, ba wai zaka ɗauki, ina zuwa, saurare ni ka ji mana, ka saurara ka ji. Ba ni so ka riƙa tsoma baki bayan ka yi tambaya, sai ka saurara. In na sauka, in akwai abin da ka ji na faɗa wanda ba haka ke nufi ba, sai ka bayyana. Ka gane ko?
To ai tambayar sai da na yi baka fahimci kamar abin da nake nufi ba.
Na fahimta mana, na fahimta. Kana batu akan cewa ai wannan suna koyi da ma'aiki, watakila suna bin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, saboda haka za a ce ba sa son manzon Allah, haka kake nufi ina?
Haka nake nufi.
Ehe, to ai na fahimci maganar ka, shi yasa nake so ka saurara. In na gama magana na, ai zaka ji abin da ka faɗa duka zai fito insha Allah. Saboda haka abin da nake maka batu akai, yawa, abin da nake maka batu akai shine, idan zaka yi hukunci wa mutane, ba wai zaka ɗauko mutane duka ka musu hukunci iri ɗaya ba. Wato zaka dubi kowa ɗaiɗaikun mutane su kake ɗauka ka yi hukunci ma kowa yadda yake. Amma in ka ce zaka dunkule mutane ka musu hukunci iri ɗaya, ba za ka yi adalci ba. Shi ma Allah ko a hisabi yake. Yawwa, la taziru waziratun wizra ukhra, Allah baya kama wani da laifin wani. Very good. Yawwa, to saboda haka abinda nake so ka gane, very good. Idan ka ce a ɓangaren izala, na'am, a ɓangaren izala ana iya samun mutum mai ƙoƙarin yana koyi da ma'aiki sallallahu alaihi wa alihi wasallama, kuma yana son manzon Allah, kuma yana kiyaye laduban ma'aiki sallallahu alaihi wasallama. Still kuma idan ka dawo ɓangaren ɗariƙa, ƙwarai zaka samu mai koyi da manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallama, kuma yana son manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallama so na haƙiƙa. Sai dai kawai fahimta akwai inda take sabawa akan idan an ce ina koyi da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ko kuma wajen koyi da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wannan karatu ya yake. Yanzu akwai abun da ka faɗa, sai kake cewa al-aslu fil ibadati at-tawaqquf, asali a wajen ibada tsayuwa ake cik cak. Wato in na fahimci wannan sako da kake so ka isar, kamar ɓangaren su izala, to suna jira sai an ce su yi kafin su yi. Hala haka ne manufarka ko? Su kuma wa'ancan suna kawo abin da ma hala ba a musu umarni da shi ba. Hala haka shine kake so ka faɗa. To abin da nake so ka gane shine, da farko ka sani in ka dawo ɓangaren ɗariƙa, in ka dawo ɓangaren su ɗariƙu da kake faɗa, suna karanta Sahihul Bukhari. Sahihul Bukhari nan kuma hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallama ne a ciki. Kuma duk wanda zai ɗauki littafi ya karanta kuma ya yi imani da shi ya yadda, kuma yana ɗauka yana aikatawa, ba za ka ce baya koyi da manzon Allah ba. In dai zaka masa adalci, zaka ce a yana koyi da ma'aiki sallallahu alaihi wasallama gwargwadonsa. Yana karanta Sahihu Muslim, yana karanta Abu Dawud, yana karanta Tirmidhi. Daga cikin ƴan ɗariƙun nan akwai wanda ya haddace, akwai wanda sun haddace Sahihul Bukhari haddansa ma suka yi, wasu Sahihu Muslim din haddace ta suka yi, wasu Tirmidhi, Abu Dawud duk haddace su suka yi. So saboda haka kaga ba za ka kuma duka hadisan manzon Allah ne a ciki, kuma wannan abun ba za ka ce ba koyi da manzon Allah ba. To amma idan ka zo misali a cikin ɗan izala da kake faɗa, still zaka ce eh akwai wani wanda watakila ce ya haddace ko ya yi kaza, sannan kuma yana aiki da wannan abin da ke cikin Sahihul Bukhari, amma ko ba shi ya hana shi kuma baya aikata wani abin da kuma annabin bai yi umarni ba, annabin bai ce a yi ba, amma shi ma yana yi kuma still. To sai dai kawai abin da nake so ka fahimta shine, kawai abin da nake so ka fahimta shine, a Inda misali 100% duk abin da manzon Allah, kamar yadda kai ka faɗa, wato wanda yake izala yake aikatawa, duk abin da annabi ya faɗa, to da ba za a samu saɓani ba ai a tsakani, da ba za a samu rarrabuwa a tsakani ba, da ba za a samu, ka fahimci batuna, tunda an wayi gari ai a ciki zaka iya samu.
A summarizing shi domin mu doko kiran don Allah kare
Yawa, abin da nake so ka ga, yawa, to don abin da nake so, very good, abin da nake so, yawa, abin da nake so ka dan fahimta shine za ka ga wani yana izala amma zai iya kiran yau, to zai iya kiran wani ya ce masa a'a, ai shi abin da yake bid'a ne, ko a'a, abin da yake aikatawan ai annabi bai yi ba misali, kuma a tsakani haka ne.
Ina jin ka Sheikh. Ina jin ka Sheikh. Dan takaita saboda bai wasu dama.
To ni abin da nake so kawai dan uwa a taƙaice ka fahimta akan wannan kadiya, ba ni son in ɗauko maganan al'aslu fil ibadati at-tawakkuf, saboda magana ce wanda ita kanta akwai maganganu akai da na so, amma wallahi za mu ɗauki lokaci, ba ni son in ce ma komai akai. Muhallu shahid kawai, baka musun son manzon Allah da biyayya wa manzon Allah, duka waɗannan abubuwa guda biyu ka yadda abubuwa ne muhimmai da kuma akwai fiskar umurni da a yi su duka. Akwai idan fiskar ƙarara bisa lafazi bata zo a cikin Alkur'ani ba, to ta zo cikin hadisan ma'aiki sallallahu alaihi wa alihi wasallama. Saboda haka waɗannan abubuwa guda biyu shi yasa na ce a cire siyasar addini a ciki, don saboda kaga ko ƴan ɗariƙu sun shagalta batun son manzon Allah, ko kuma kai a ɓangaren ɗariƙa kaga izala sun shagalta akan ɗa'a wa manzon Allah, biyayya wa manzon Allah. A ce za a siyasantar da abubuwa guda biyu ɗin, a lokacin da za ka yi batu akan son manzon Allah sai a ji kayi sanyi, idan za ka yi batu akan ɗa'a wa manzon Allah sai a ji kayi zafi da nuna muhimmancin abun. Haka wancan kuma idan zai zo ya batu akan biyayya da koyi da manzon Allah ya yi sanyi, in zai batu akan son manzon Allah ya yi zafi da kaza. Na ce to duka waɗannan abubuwa guda biyu abubuwa ne da ake buƙatan mu ɗabbaƙa su duka, tabbatattun abubuwa ne kuma da suka zama wajibi a gare mu. Wannan kawai shine batuna.
Eh na'am, to a gurguje malam, saboda kar mu ja lokaci, sai tambaya ta biyu.
Eh.
Tambaya ta biyu a ɓangaren sallar Juma'a kafin rana ta yi zawali. Saboda da ba dan yanzu na Allah Allah nake in je gida ka gane akwai littafin da zan duba ma ya zo cikin kaga Sahih Muslim, Sahih Bukhari, kowanne gashi ya tabbata cewa manzo Allah sallallahu alaihi wasallama yayi wannan sallar kuma sahabbai sun rawaito.
Na'am.
Dan yanzu ba littafin da na daga na karanta maka, amma abin da ake nufi majority, kana ji, majority mafi yawan sallar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, majority da yawa ana yin ta, amma abin da aka fi gaskiya magana mafi inganci da kuma abin da aka tafi mafi rinjaye, shi ma manzo Allah mafi rinjaye aikin shi sai rana ta yi zawali, ba wai kafin ta yi zawali ba.
Amma za ka iya ina zuwa.
Amma ya tabbata manzo Allah ya tabbata na cikin sunna, ka gane?
Yawwa, very good, very good. To To saurare ni ka ji, ai ina zuwa, kai haƙuri.
Ba abin da ake nufi, ina zuwa malam. To amma sai ka ce wai mutane suna yi dan neman suna.
Eh.
Mutane suna da neman suna, kuma wannan sallar ta tabbata ana yin ta a Makka, ana yin ta a Madina, malamai magabata sun yi ta, kamar na Albani Zaria ya yi ta.
To ina zuwa, saurare ni mana, ka saurare ni ka ji.
Sai ka ce wai son zuciya ne yake sa mutane da kuma neman suna.
Ina zuwa.
To shin waɗanda suka yi neman suna suka yi kuma son zuciya ne?
To bari ka ji.
Tambaya ta kenan.
Yawa, na ji daɗin tambayar ka da farko dai ina zuwa, saurare ni mana.
Kuma ya zo a nasi karara, amma ka ce wai neman suna dan a san su.
Kai haƙuri, kai haƙuri, to saurare ni ka ji. Da farko kamar yadda ka faɗa cewa wannan sallar juma'a kafin zawali akwai wani littafi da karanta ko akwai wasu hadisai cewa annabi ya yi ta. To za ka iya kawo wani hadisi guda ɗaya wanda zai zo da wannan lafazi cewa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya yi sallar juma'a kafin zawali? Za ka iya kawo hadisi guda ɗaya?
A sahabi ne ya ce mun yi sallar Juma'a da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, amma sai da ma suka dawo, ma'ana suke tatsar wannan irin madara haka ga shanunsu, suke dan ba shanunsu abin nan, kamar misali dabbobi raƙuman su, ka fahimce ni? Abin da hadisin na karanta shi kenan, ka fahimta?
Eh, to ai
Saboda yanzu na so in ce na samu littafin da na ba bayani cikakke.
hadisin ma da kake kawowa din ba abun ba ya cewa yayi kafin zawali ba, ai ba'da zawali ya ce, bayan zawali wannan hadisin ma da ka kawo din shi kansa. Kuma abin da nake so ka dan fahimta dan uwa, bari ka ji, kana ji na?
Ina jin ka.
Eh, kana ji na? Yanzu haka kaga na karanto maka hadisai a cikin Sahihul Bukhari, Sahihu Muslim, wanda suka tabbata da lafazin annabi ya yi sallar juma'a bayan zawali, gashi ƙarara.
Ina tare da kai.
To abinda nake so, kana gani a cikin Sahihul Bukhari, Sahihul Muslim akwai nassin da ya zo cewa annabi ya yi sallar juma'a kafin zawali a cikin Sahihul Bukhari da Sahihul Muslim?
Na'am. A cikin, ka gane, ba za ka ga nasi ƙarara da za ka ce wai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yayi, a'a, sai dai magana sahabbai ce wai sun rawaito sallah da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam sun yi ta.
Yawwa. To
Kafin rana ta yi zawali. Amma misali annabi ya yi ta, amma ba wai an riƙe ta kullun ai ta yi, kullun ai ta yi ba.
Shi ne abun da nake faɗa a cikin saurare ne, bari ka ji.
Ana jimawa, ana jimawa, amma ya tabbata aikin manzon Allah ne. Ni abin da nake so malam, ka gane fahimta, in aikin annabi ne kaza aikin annabi ne, amma
Abun da saurara ka ji, ka saurara ka ji. To saurare ni ka ji, kai haƙuri, ka ɗan riƙa ɗan tsayuwa. Ina so ai addini muke yi, kuma kai ma kana so ka fahimci daidai kamar yadda ina so in fahimci daidai, haka ne? To abun da nake so ka ɗan fahimta shine abun da nake faɗa, nassi da cewa Annabi sallallahu alaihi wa sallama cewa yayi, ka ji abin da nake faɗa, ba ina ce annabi ya ce na yi sallar kaza ba, a'a, nassi da ta zo cewa annabi ya yi bayan zawali, ga ta a cikin Sahih Bukhari, ga ta a cikin Muslim.
haka ne.
Akwai wannan nassi a cikin Sahih Bukhari da Sahih Muslim da ya ce kafin zawali wanda ka sani, shine nake faɗa. Amma dai alhamdulillah ka ce kamar babu ƙarara kamar yadda ka sani, haka ne?
Babu nasi karara, ka gane, sarihatan babu.
Very good. To yawwa, to bari ka ji, to bari ka ji.
Sarihatan babu. Amma misali sahabbai sun rawaito cewar manzon Allah ya yi kafin zawali. Ka gane, amma kuma mafi rinjayen sallah, mafi rinjayen sallah bayan rana ta yi zawali, mafi rinjaye.
To ai shine, bari ka ji.
Amma misali dan wanda ya yi baka ce ba son zuciya ne ya yi ko kuma neman suna ne ya yi, tunda ya tabbata aikin annabi ne, mu tafi aikin annabi ne, amma annabi ya fi rinjayar
Very good. To amma saurare, to ina zuwa, saurare ne, bari ka ji. To
A
da bayan
ina zuwa,
Sayyid, a Sheikh
zawali kawai kai ɗaya kenan.
a'a saurara, ka saurare ni ka ji.
Sayyid, in kana Sheikh Sayyid, in kana magana bai interrupt, amma yana yin sheka ce saurare saurare, ya ka kai
Shi ya faɗi Malam
Eh, to kana ji
haƙuri, ka bari shi mai
Fuadu.
na dan uwa?
land, kai haƙuri Sheikh.
To kana ji na dan uwa?
Malam Fuadu, abin da ya sa na ce shak, ka gane, ka gyara kalamanka, wanda ya wannan sallar ba wai kafin zawali, kar ka zarge shi saboda ba son zuciyar shi ba ne ya ɗauka yayi.
A saurare ni ka ji, saurara, saurara ka ji.
Yana da dalili, ya tabbata manzon Allah yayi. Amma sai
Yanzu bari Sheikh
To bari ka
dai ka ce mafi
ya magana,
ji.
rinjaye kar mu zargar manzon Allah yayi, amma kuma mafi
bari Sheikh ya magana.
To ai kai yanzu kai fa
rinjayen sallar shi, mafi rinjayen sallar manzon Allah bayan zawali ne, bayan
Yanzu Sheikh,
ina zuwa.
zawali ne. Kuma shi ma ba sai ba za a riƙe ta kullun ayi ta yi, kullun ayi ta yi, kullun ayi ta yi, a'a, annabi da ya tabbata yayi, to shikenan.
bismillah.
Dan mutum yayi, kaga aiki koyi da manzon Allah, ba ka ce ba kai zargi ko son zuciya ne ko neman suna ne, kuma alhali yana da hadisi karar da ya baka haka. Kaga ka kar mu zarge tunda aiki da sunnar manzon Allah.
A'a, a'a, babu hadisi karara.
Wai babu hadisi karara, bismillah Sheikh.
Ina zuwa, saurare ni da Allah. Ai abun da nake gaya maka, ina zuwa, saurare ni.
To ai ni na so malam.
Yi magana.
Kai haƙuri, kai haƙuri mana. Ai ka kawo maganganunka. Ni fa abun da nake gaya maka, nace Sahihul Bukhari, Sahih Muslim kan a wajen sunna waɗanne littattafai muke gabatarwa a wajen sunna ne tsakani da Allah? Ina so in sani wayanne ne a gaba.
Ya drop, ya drop, bari mu duk wani daban domin lokaci mu.
Eh?
Shi yasa nake so ku yi shi brief domin kun ci kaman 10 15 minutes kai da shi, amma mu ya mu doki kira kusan uku ko huɗu within wannan time nan.
Eh, wato eh.
Ai ku karana summarize your responses. Salamu alaikum.
Barka da ni.
Barka kariya, sunanka, daga nake kira?
Sunana Kamal daga Sokoto, Najeriya.
To bismillah.
Ina mallam barka da zuwa.
Barka kadi.
Ina ma mallam barka da zuwa.
Yana godiya, yana amsawa.
Abu na farko, ina da ta'aliki akan hadisin da malam ya kawo wanda yake cikin Sahih Bukhari da Muslim rahmatullahi alaihim, wanda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam kace la yu'minu ahadukum hatta akuna ahabba ilayhi min waladihi wa waladihi wan nas ajma'in, cikin Sahih Bukhari da Muslim. Imam An-Nawawi rahmatullahi alaihi cikin sharhin Sahih Muslim ya kawo magana Imam Al-Qadi ya rahmatullahi alaihi da Ibn Battal wanda ya cikin sharhohinsa na Sahih Bukhari da Sahih Muslim, wanda al-Imam An-Nawawi ya ce Al-Qadi ya ce wa alamatu ma'abbatihi sallallahu alaihi wasallam nusratu sunnatihi wa zabda an shari'atihi wa tamanni huduri hayatihi fa yabzu maluhu wa nafsuhu dunahu, cewa alamun son manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ma'ana taimakon sunnan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da ba ta kariya, da ba shari'ar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam kariya, wato ita babbar alama da za a gane cewa mutum masoyin manzon Allah ne sallallahu alaihi wasallam. To lokacin da za a ce ga abin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya zo da shi, ni ina ba na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam kariya, wani kuma ya zo da na wani malami, in ba ya ba na malami ne kariya, in ce sai an tsaya ga wanda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya yi, shi kuma ya ce sai an gama da na malami ne. To a lokacin waye masoyin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam na gaskiya? Sannan na biyu, tambaya ta ta biyu, idan matsalolin ga guda biyu na son manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da kuma yi mai biyayya, abu na guda biyu, son manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da yi mai biyayya. To yan ɗariƙu sun yadda yan izala ko ahli sunna suna son manzon Allah sallallahu alaihi wasallam? In sun yadda, me yasa duk abin da ya shafi addini ko ya shafi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, idan ahli sunna suka ce za a tsaya ga na annabi, sai su aikin annabi ne, na tsiya annabi ne sallallahu alaihi wasallam?
Ma'ana ina so a tambayin malam, ina 'yan ɗariƙa suka samu damar su kira Ahlus sunna da cewa maƙiyan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam?
To bari ya magana, bismillah.
Sai kuma ta'aliki na gaba.
To ka saurara, Ka saurara mana yan uwa.
A'a, iya haƙuri, iya haƙuri, bismillah.
Da farko dan uwa, abin da nake so ka dan saurara shine kamar yadda kake cewa al-Imam Qadi Iyad a cikin wancan hadisi na la yu'minu ahadukum hatta akuna ahabba ilayhi min waladi wa walidihi wan nasi ajma'in, ya faɗa daga cikin alamomin son ma'aiki sallallahu alaihi wasallama shine da'a wa ma'aiki. Dan uwa, da ka saurare ni da ba za ka maimaita wannan magana ba. Daga cikin samaratu mahabbatin rasuli sallallahu alaihi wasallam na bijiro da wannan, na bijiro da wannan. Yana da kyau ka saurara, ka koma sosai za ka saurara. Na bijiro da wannan batu na da'a wa ma'aiki sallallahu alaihi wasallama, amma kai wani ɓangare ne ma guda ɗaya ka ambata. Na kawo daga cikin son manzon Allah sallallahu alaihi wasallama din a samararsa murafaqatuhu fil akhirah, wato zamowan tarayya da mutum da zai yi da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama a lahira. Na kawo asbab duka, na zo na gindaya, amma da ke watakila yanzu ne ka shigo. Sannan na kawo daga cikin alamomin, na lissafa wasu ma, ba wannan kawai na lissafo ba. Saboda haka dan uwa, abin da kawai nake so dai ka fahimta shine wannan batu da kai na cewa me yasa wasu daga cikin wato ƴan ɗariƙa, ko a ce ƴan ɗariƙa suke cewa ƴan izala maƙiya manzon Allah, kuma tare da cewa sun san mutum yana koyi da ma'aiki, yana bin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To wannan ma abu ne wanda gamammiyar magana kai, wanda kuma kullum nakan faɗi wannan babu adalci a cikinsa. In misali an samu wasu ɓangare da suka ce ‘yan izala maƙiya manzon Allah, to still kuma aka samu a ‘yan izalan wasu suka ce wa ‘yan ɗariƙun mushrikai, wasu har kafurtawa suke, wasu har kaza. To ina gani waɗannan bai wuce daga cikin wasu suna cewa wasu kaza ba, wasu suna cewa wasu kaza ba. To amma ba za ka jumlata mutane duka ka ce ‘yan ɗariƙa da sunan ‘yan ɗariƙa suna cewa ‘yan izala kaza ba. Amma idan ka ce wasu daga ciki, na'am, maganar ka ta yi kama da adalci. Kamar haka idan aka juya za a ce to wasu ‘yan izala ma suna cewa ‘yan ɗariƙa kafurai, mushrikai, ‘yan bidiya. In batun da'awa ne, ai Allah ya faɗa udu ila sabili rabbika bil hikmati wal mau'izati al hasana.
To assalamu alaikum akan makalla. Assalamu alaikum akan makalla.
So saboda haka a dinga adalci a cikin zantuka din, a dinga adalci.
Assalamu alaikum akan makalla.
Yawa eh.
To assalamu alaikum akan makalla, ina da tambaya.
To ina jinka. Wa alaikum salam.
A yanzu kaga misalin da kai cewa ba yan ɗariƙa ba su wannan, yanzu akwai ɗan Ɗahir Bauchi, a ko sati ba a yi ba, ya ce ana haihuwar ɗan izala, ana haihuwar Ahlus sunna da ƙiyayyen manzon Allah sallallahu alaihi wasallam.
To ina jinka. A'a,
Ya faɗi ko sati ba a yi ba. Na ɗaya kenan.
ina zuwa. Kai, saurara ka ji mana.
Sannan na biyu na biyu to ina jin ka.
Wato abinda nake ka riƙa fahimtar fa me na faɗa. Na ce idan ka zo ka ce wasu a cikin ƴan ɗariƙu sun yi haka, sai a ce akwai ƙanshin adalci.
Ina jin ka.
Ko in ka ce wasu, idan ka ce duka kawai ƴan ɗariƙu ka yi shiru, wannan babu adalci a ciki. Kamar haka idan ka zo ka ce ƴan izala, kana nufin ƴan izala sun yi kaza, nan na ce ma baka yi adalci ba. Wasu daga ciki, idan ka ce wasu daga ciki, kamar yadda zaka zo ka ɗauko min sunan wani a ɓangaren ɗariƙa, to idan na koma kuma na ambata maka sunan wasu a ɓangaren izala, zaka ce wani abu daban. Ba ni so mu je ga waɗannan babin. Kamar yadda ka ce wani a ɓangaren ɗariƙa ya yi kaza, saurare ni ka ji, saurare ni ka ji.
A malam bari,
Kamar yadda zaka zo ka ce wani a ɓangaren ɗariƙa ya faɗi kaza, to in kai adali ne sai ka koma kuma ka ce ɓangaren izala kuma wani ya yi kaza, sai a ce alal aƙalli ka yi adalci.
ina jin ka.
Ko kana nufin su ƴan izala duka, ko waɗanda suke batun izala duka su ba sa haka, su ƴan ɗariƙa kawai suke haka?
To malam bari in ɗan yi magana kaɗan, bari in ɗan yi magana kaɗan akan magalla, bari in ɗan yi magana kaɗan, bari in ɗan yi magana kaɗan, bari in ɗan yi magana kaɗan.
Mu ina so mu dinga balancing ne. Saboda haka wannan maganar babu hujja a cikinta. Ehe, ina jinka, ina jinka.
Cewa yayi ana haihuwar su maƙiya manzon Allah. Shi da yayi wannan magana ya rarrabe, kaga bai rarrabe ba. Sannan na biyu, wani Ahlus sunna na an maƙiyin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ba ni misalin guda kai wanda ka sani.
To kace mene?
Na ce shi bai rarrabe ba, ɗan Dahiru Bauchi bai rarrabe ba.
Kace mene?
Ɗan nan Ɗahir Bauchi bai rarrabe ba cewa ana haihuwar su maƙiya manzon Allah.
E, ni ba ni so, kana ji, ni ban, ka saurare ni ka ji. Ni abinda nake faɗa, ni ban zauna don in ce, saurare ni, ban zauna don in ce wane kaza wane kaza ba.
Ina jin ka. Ina jin.
Amma abinda nake so ka fahimta shine a ɓangaren izala akwai, saurare ni ka ji, saurare ni, ba kai ne zaka zo ka ce ga abinda zan yi ba ai.
A'a ka ba.
A ɓangaren Izala akwai masu wannan, a ɓangaren ɗariƙa akwai masu wannan, a ɓangaren Shi'a hala ba za ka rasa ba, a ɓangaren wani ma ba za ka rasa ba. Duka wannan akwai. In adalcin kuma za ka yi, ya kamata in ka ambaci wani a ɗariƙa, in kai adali ne, sai ka koma ka ambaci wani kuma a Izala, amma ka yi shiru a kai. In ka ambaci wani a Izala, sai ka dawo ka ambaci wani a ɗariƙa. Wannan alaman adalci kenan. Amma ba zai yiwu ka ce ɓangare ɗaya suke waɗannan abubuwa ba.
To bari
Wannan ba adalci ba ne. Kawai batuna kenan kawai.
in baka misali malam na
To ai misalin duka kana kawo shi akan ɓangare ɗaya, babu adalci. Wala yajrimannakum shana'anu qaumin ala alla ta'dilu, i'dilu huwa aqrabu littaqwa. Kada kiyayya da wasu su sanya ka ka kasa yin adalci.
yan ahli suna cewa yan ɗariƙa suna shirka.
Allah ya ce ku yi adalci.
Na yadda kana ji akan wallahu.
To yanzu ka kawo mun misali ɗaya wanda ka sani, saurare ni, ka kawo mun misali da ɗaya da ka sani a Izala wanda yana irin haka, wanda yana iya faɗan maganganu waɗanda ba su dace ba, kawo mun misali da ɗaya.
Bari in baka misali. Kana ji na? Misali mi ya ce shirka? Ya ce yan ɗariƙu suna shirka.
Ba maganin shirka ba, ko menene ai yanzu ka ce wancan ya ce makiya manzon Allah ko? To sai ka kawo wani a ɓangaren Izala da shi ma ya faɗi wata kalma akan ƴan ɗariƙa, ya faɗe ta kalma mummuna.
Na ce mi akan wallahu.
Kalma mummuna wanda ya faɗe ta, ka kawo misali da ɗan Izala guda ɗaya. Ina jin ka.
Wanda ya faɗa ta mummunar kalma sai dai ya bayyana shirkar da suka yi.
Akan to kamar waye?
Kuma sun shirka, ka gane, shirka ko mutum yana izala na
Kamar waye? Kamar waye? Kamar waye?
duk Ahlus sunna suna bayyana shirkokin da yan ɗariƙu ka yi.
A'a.
Ka gane?
Kai malam Mustapha, ina gani wannan fa ya wadatar, ya wadatar, ina gani kar mu bata lokaci mu
Kibla FM.
A kake kai adalci, ka bari mu yi magana da kai.
nan.
Ni baka wuce baka
Ina gani a to
Isa duk wani
ce baka kai ka ce
ai
daban
baka magana da
magana
kuma.
ni ba, ka gane?
ba a ɗauko wani kawai, ina gani wannan babu kawai.
Baka kai ka ce baka magana da ni ba.
To mun gode maka dan wannan saka da alkhairi.
Ai mun gama da wannan.
Ga wani potential final caller muke ga. Salamu alaikum. Ya suna daga nashi kira?
Wa alaikum salam Mustapha.
Na'am dan waya, sunanka?
Sunana Ahmed Shehu, ina kira daga mazaunin Bauchi amma ina Abuja yanzu.
To bismillah Malam Ahmed.
Yawa farko ina yi ma Malam Ahmad barka da zuwa.
To barka mai yau haka.
Yana godiya, yana amsa.
Yawa kuma kai tsaye da yake na zo kusan an ɗan yi nisa da abun nan ɗin, gaban da na zo na same shi yana magana akan Juma'a, sallan Juma'a kafin zawali ko bayan zawali. Kuma gaskiya a kalmomin da na ji ya faɗa a yanda ya yi sharhi a kai, idan zan yi masa adalci bai kamata ya masa tambaya a kansa ba, saboda ya yi magana ta adalci. Duk da ina da'awan ahlus sunna, ya yi magana ta adalci tun da kaga bai fito ƙarara ya suka ba. Kuma dama duk abin da ya shafi harkar ilimi da ilimi ake warware shi. Kuma gaskiya malamanmu, abin da muke faɗa a matsayinmu masu ƙarancin ilimi, malamanmu su ji tsoron Allah. Su ji tsoron Allah, kuma duk abin da za su yi su yi shi saboda Allah, saboda su tuna cewa akwai ɗimbin mabiya suna
Dan wa menene malaman ka ba su yin shi saboda Allah?
bin su.
Menene? Yi magana karara.
Abin da nake faɗi a nan shine muna da mabiya wanda duk abin da in za ka faɗe shi, ka faɗe shi tsakaninka da Allah, da ka san cewa iya saninka.
Na ji, amma me suka faɗi ba su faɗi tsakani da Allah ba?
Yawa kaga kamar ina magana da kaga kamar akwai yanda za ka yi magana da mutum, kamar misali idan mutum ya fito, kaga kamar Dr. Jamilu, ni ina da'awan ahlus sunna ne, amma da ya fito idan abu ne na fahimta kana son ka fahimtar da mabiya ka sani akwai jahilai ma a ciki wanda suna da'awan sunna din, amma Allah bai ba su wannan ilimi din ba, da ku suke kafa hujja. Idan ka fito farkon kalman da ya faɗa ya ce za su fito da wani sabon abu. Kaga wannan kalma tsakani da Allah, wannan kalma din ni ina da awon ahlus sunna ne 100%, amma kuma masallaci na ina sallah a masallacin Sheikh Ahmad ne, ban taba ɗauka wannan akidan cewa ba zan bi shi sallah ba, saboda ban da wata hujja da ta ce kar a bi shi sallah. To yanzu misali mu ina tare da Malam Jamilu, amma kalman nan na cewa bari kafin ka fara kwankwasa, babban headline din ya ce zan fito da wani sabon abu.
Sabon abu.
Kaga shi wannan sabon abu din, su yawwa masu ƙananan ƙarancin ilimi mu za mu ɗauka cewa sabon abu shi za a fassara shi da kamar wani sabon addini ne. Amma idan karatu ne ya kai yawa, idan karatu ne ya kai aka hau kan wannan wurin, sai ka tsaya a hankali ka fahimtar da mutane.
Kamar wani bidiya.
Kaga shi Malam Ahmad da ya zo ya yi da wasa ya nuna maka cewa bai kore ba kwata-kwata, amma ya ce gashi gashi. To idan aka haɗu misali, inda a ce haɗuwa ne ta ilimi a warware da ilimi, In dai za a yi adalci, wanda ya fi ƙarfin dalili shi za a bi. Duk da cewa wannan ɗin ya inganta. To idan wannan ya inganta, sai a ajiye shi a gefe, ya zama to idan akwai uzuri da ya ba da dama, wai wani uzuri ya samu na ganin cewa za a yi sallah ɗin misali ƙarfe 9, sai a yi da wannan hujjan cewa ta wani ɓangaren ya halatta, amma ga wanda ya fi ƙarfin dalili. To kaga yanzu duk abubuwan muna gina shi da son zuciya ne, da cewa ba na son wani, da kuma cewa bari yi ma malami na kara. Kuma ina magana da Malam Ahmad, wallahi wallahi most ina yawan bin shi, akwai adalci, amma akwai abin da zan faɗa wanda shi ba zai ji daɗi ba, shine akwai abubuwan da na tabbata har ga Allah shi ya sani cewa a iliminsa ya sani cewa, amma yakan ɗan ƙoƙari ya ɗan yi kara kara ma malamansu don kar a cewa ya bijire musu.
Kamar wani abu, kamar wani abu haka, fito fasa kwai.
Yauwa, kamar misali idan aka zo, domin idan nace zan faɗa ɗin zan fita daga maudu'i, shi yasa na faɗe shi akan haka. Kaga idan misali idan nace na koma maganar maulidi, do maganar maulidi ya shafi son manzon Allah, kuma ban ji sharhin da ya akan son manzon Allah ba. To idan muka je maganar maulidi, wallahi na san Ahmed, na san iliminsa, amma in ya fito yana kare wasu abubuwan da ya shafi maulidi, nakan ɗan ji mamaki, saboda iliminsa ya wuce wannan wurin, ya sani.
Yaza shi Sheikh Ahmed, Sheikh Ahmed ka san shi da kyau kenan, kun san juna ido da ido kenan.
Ban masa kasafi ba. Yawwa. Wallahi na san shi da kyau, ga gidana ga masallacinsa, duk in na je gida sallah lokaci biyar ina yi hadda sallan juma'a. Kuma wallahi idan ka ga tsarin sallan Ahmad, idan ka ga tsarin sallansa, wallahi daga farko har ƙarshe asarin sallan Ahlus Sunna ne, ba wani bambanci. Ban taba ganin Ahmad da carbi ba.
Yana tayya, yana tayya.
Yawwa, amma yawwa, wallahi wallahi tsarinsa da sallansa abin da ya ban sha'awa, wallahi idan ka shiga masallacinsa babu wani abin da zaka, idan zaka yi sallah ka fita, ba za ka taba cewa dan wannan Tijaniya ba ne. Amma yana da wannan jinin na kara, musamman kamar karan da muke da shi ma wannan marigayi Sheikh Dahiru wanda ya rasu, wanda shi ne ya buɗe mana ido muka san menene ake kira Kur'ani.
Mun gode maka.
To kaga kuma dattijo ne, muna yi masa kara, amma ba zai hana cewa idan harka magana ta ilimi ya zo ta kansa, maganan abin da ya faɗa abin nan ba a yi inkari ba. To gaskiya abin da
To mun gode maka, mun gode maka. Allah saka da alheri. Na bismillah Sheikh.
To, haka ne, to alhamdulillah, Allah ya saka. Ala ayi halin da ke watakila ta yi makwabci ne, ta yi haka ne. So ala ayi halin, dama batun ita ce duka maganganun da yake faɗa, a idan da za mu dawo ai duka Mr. Fuad, a ce mas'alolin ma ana warware su ilman ɗin bisa ilimi kawai ba tare da cutar da juna da harshe ba. To ai da ina gani abubuwan za a samu fahimta da yawa akan wasu mas'alolin ai Mr. Fuad. Kuma yawa dole ne mu sani cewa ba zai yiwu a 100% a ce duk abin da kake yi ko menene a ce ka yi shi 100% ba, babu ɗan adam da zai zama haka. Dole wani abun kuma idan ka yi wa wani daidai, to wani a wajensa ba daidai ba ne. Kamar yadda kawai dai babban abun da ake nema shine a yi shi don Allah ɗin. Wannan shine Mr. Fuad.
Great.
Ban sani ba ko akwai wani akai wanda zai iya wata tambaya, to in kuma babu to sai in yi.
To bari mu leka kuma one more time. Salamu alaikum. Salamu alaikum. Wanda ya kira mun doki mai shi za mu kulle kenan. To mai shin kuma ya samu matsalar network. With that, Sheikh na ce ya kamata ka mu bari kai maka samu ka huta, ka ba mu closing remarks ka musallama da mutan duniya.
To alhamdulillah, duka batutuwan da nake faɗa akan waɗannan abubuwa guda biyu dangane da son manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam da da'a wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, abinda na faɗa nace kada mu maida abun siyasa. A ɓangaren izala su ga a'a a yan ɗariƙa suna yawaita batu kan son manzon Allah, son manzon Allah, don haka a ce idan suka yawaita magana kan son manzon Allah to sun kamanta da su. To haka ko kuma a ɗariƙa su ce a yan izala suna yawaita batu akan koyi da manzon Allah ko da'a wa manzon Allah, in aka yawaita batu akai an kamanta da su. Waɗannan abubuwa guda biyu duka abu ne tabbatattu wanda kuma abu ne da ake buƙatan dukkan musulmi ya riƙe su hannu bibbiyu, da da'a wa manzon Allah da son manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama. Sannan na faɗa na ce a jikin waɗanda duka suke ƙoƙari su kawo wancan ayar da na faɗa wanda take batu akan za a gane Wajibcin son manzon Allah a cikinta, inda Allah ke cewa: "Qul in kana aba'ukum wa abana'ukum wa ikhwanukum wa azwajukum wa ashiratukum wa amwalun iktaraftumuha wa tijaratun takhshawna kasadaha wa masakin tardawnaha ahabba ilaykum min Allah wa rasulihi wa jihadin fi sabili fatarabbasu hatta ya'ti Allah bi amri wallahu la yahdi al-qawma al-fasiqin." Nace wannan ayar, mafhuminta, mafhumin ayar wajibci ne na son manzon Allah. Haka nan na kawo hadisai da suka nuna "La yu'minu ahadukum hatta akuna ahabba ilayhi min waladi wa walidi wan nasi ajma'in", wanda ita ma aya ce da take, wannan hadisi ne da yake gwada cewa imanin mutum ba zai cika ba har sai ya fifita son annabi fiye da yadda yake son ƴaƴansa, fiye da yadda yake son iyayensa, fiye da yadda yake son mutane baki ɗaya. To kaga an allaka shi ma da imanin ka ba zai zauna ba sai ka ji annabin ka fi son sa. To haka ɓangaren koyi da ma'aiki, na kawo irin su "Laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasanatun liman kana yarjullaha wal yawmal akhir". Duka abubuwan kada mu mai da shi siyasa. A yan ɗariƙa suna yawaita batu kan son manzon Allah, son manzon Allah, don kar in kamanta da su ma in aje batun son manzon Allah. Kada ka ce a yan izala suna batu akan ayi da'a wa annabi ko kaza, don haka tun dan izala suna yi, ni bari in rage ko kar in yi batu akai. Wallahi addinin musulunci na ba abun wasa ba ne. Addinin musulunci abu ne wanda ake bukatan kawai a fahimci daidai, kuma kowa ya fahimci daidai din. Abu na ƙarshe a game da abin da ya shafi sallar Juma'a, ina ƙara nuna mana abin da yake da ƙarfin dalili daga manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama, wanda riwayoyin suna nan a cikin Sahih Bukhari da Sahih Muslim, nassi ne cewa sallar Juma'a bayan zawali. Wannan shine abin da yake da ƙarfin dalili, kuma zaka fahimci haka gurgurdun yadda na kawo maka hadisan ga sunan kuma ƙarara a cikin Sahih Bukhari, Sahih Muslim, a inda na kawo wa'annan littattafai a duniyar sunna, su ne abin da zaka gabatar. Duk wanda zai kawo Sahih Bukhari da Sahih Muslim akan cewa kafin zawali, sai dai mafhumi amma ba nassi ba, sai dai mafhumi ba nassi ba. To saboda haka abin da ya fi ƙarfin dalili shine yin sallar Juma'a bayan zawali, kamar yadda kaf ƙasan nan haka aka tashi a kai ake kai, kuma don kasancewar akwai dalili, ba don ra'ayi ko kuma fahimtar wasu daban ba, a'a, don ɗauko batun cewa manzon Allah haka yake yi tare da sahabbansa. Ina gani wancan idan an ɗauke shi wata fahimta ce da wasu suka fahimci hadisai a haka, shi kenan. Wasu sahabbai kuma da aka ɗauko cewa sun yi haka, kamar yadda na faɗa, wasu mafi yawan su ma da ifai ne, masu rauni ne. To saboda haka mu dawo akan abun da yake da asali, abun da yake da tushe, wanda kuma kusan shine abun da ma duka galibi aka gino a kai. Na faɗa na ce mashabar Shafi'iya ko ma ka bincika ka gani, mashabar Hanafiya ko ma ka bincika ka gani, mashabar Malikiya ko ma ka bincika ka gani. Iyaka wanda zan iya cewa al-Imamu Ahmad ne, kuma al-Imamu Ahmad shi kansa maganganu biyu aka samu akan wannan kadiyya din. To ala ayi hali, in na samu lokaci cikakke, Mr. Fuad, akan Kibla FM zan zo in yi batu akan abun da ya shafi dalilai, cikakkun dalilan da su suke gani sun dogara da su, kuma sai in kawo incan dalilan, sai mu auna, sai mu ga meye za mu rinjayar a ciki. Allah ya mana muwafaka.
Amin.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Mun gode. Sheikh Sayyid Imam kenan ya zo ya ba mu delivery on Kibla FM. Ba da jima ba mun dawo mu zo mu ci gaba da sauran tattaunawar mu. Ya ba da nashi fahimta da kuma hujjoji. Kai kuma kila kai kuma malami ne, kai kuma kana da binciken da ka yi, maybe ka discover wani abu daban, to she ka zo ka present wannan nakan nan, a doki a auna a duba da nashi da wanda ya fi ƙarfi ya samu karbuwa kenan, da shi za a aiki. Wanda kuma mai rauni ne, sha bar shi. Idan mai ƙarfi, mai hujja, wanda za a ganga shi nan Kur'ani ya nuna, manzo Allah ya koyar, ya karatar, ya fahimtar, ba wani ya zauna wani lungu ya yi ba, manzo Allah ya yi, to shi kenan, shi ne a wato the best approach. Suna na Fuadu Umar, na ce muku assalamu alaikum wa rahmatullah wa barakatuh.